Soke zaɓa. Za ku ce kun soke zaɓa. In kuka soke zaɓen, sai ya dawo gida, sai ku zo ku sake fitar da ɗan takara a sake. An yi a California. California ita ce jiha mafi girma a ƙasar America, ita ce jiha mafi arziki a ƙasar America. Shekarar da ta wuce suka ce gwamnan su sun janye zaɓa. Da suka ce sun janye, sai dawo gida, sai suka sake tsaye da ɗan takarar gwamna. Ɗan boxing suka ɗauko, ɗan drama Ibro suka ɗauko, suka tsaya, suka ce ya wuce musu, ya fi musu. Amma yanzu kuna ji kuna gani, kun zaɓi mutum yana zalunci, kuna zuwa ana raba zalunci da duk wanda kaji ya fito yana magana, to ba a bashi ba. Amma in ya leƙa aka yayyafa mai, shi ke in zo ana magana sai ka ji yana lakum dinukum waliya dini, dai na ku yayi nashi, zalunci dai kowa na yi. Ya na zuwa na bai bayyana ba, na mai gidanka ya bayyana ko. To kun ji sharuɗan da Shehu wa wannan sarki. Da aka koma wa da Sarki Yunfa wannan takarda ɗauke da waɗannan sharuɗa na Shehu, Yunfa ya zunduma a shar irin ta baƙaƙen maguzawa, ya yi zagi, ya kacaccala takardar. To sai zaluncin shi ya ƙaru akan ainihin almajiran Shehu. To a nan ne sai Shehu ya ɗauko wata ƙa'ida. Yanzu Shehu ya ɗauki ƙa'idar farko, ita ce mai karantarwa ko da'awa. Yana karantarwa, yanzu Shehu ya tsogale faɗa ko tsogale shi aka yi? Tsogale shi aka yi. Da aka tsogale shi aka kuntata mai, sai ya me? Sai abu na biyu, hijira. Da ya hijira, da aka kuntata wa almajiran shi, sai ya tafi mataki na uku, shine munafara, neman taimako. Sai ya fara aika sarakunan ƙasar Hausa. Ya aika wa Sarkin Zazzau Jatau takarda cewa ku taimake ni in tsai da addinin Allah, Allah zai taimake ku. Alhamdulillah, a lokacin Sarkin Zazzau Jatau ya amsa 100%. Don haka ba za ka taɓa jin a cikin tarihin Shehu yana faɗa da Zazzau ba, saboda sarkin lokacin bai jayayya ba, ya taimaka wa Shehu 100% domin ba jahili ba ne. Sarkin Zazzau Jatau ya kuɓuta daga wannan. Na biyu sai Sarkin Katsina, saboda ya mugun abu, zan faɗi sunan shi ba, Katsina ku yi mun aikin gafara. Sarkin Katsina ana aikawa da takardar, da ya zunduma ashar sai ya yayyaga ta. Shine mutumin farko da Allah ya fara kifar da mulkin shi a ƙasar Hausa, a ƙarƙashin addu'ar Annabi da Sarki Kisra ya ga takardar Annabi. Annabi ya ce: "Ala mazzaqa Allahu mulkahu kama mazzaqa risalati." Allah ka yaga mulkin shi kamar yadda ya yaga takardata. Haka Allah ya kata-kata da mulkin Sarkin Katsina na wannan lokaci. Dan Fodiyo ya turo wani sarkin yaƙin shi, wani gwarzo sadauki mai suna Umaru Dallaji. Shi aka turo ya rugu-rugu da wannan gwamnatin ta Katsina, aka kafa gwamnatin musulunci a wannan lokacin. Sarki na uku ya raba kafa, shine Sarkin Kano. Shi ma ba za mu faɗi sunan shi ba, kana ku mana aikin gafara dan yayi mugun abu. Da aka aika mai da takarda 100% sai nuna goyon bayan shi. Amma Sarki Yunfa yana rubuto mai takarda sai ya canza ra'ayin shi daga goyon bayan Ɗan Fodiyo, sai ya goyi bayan Sarki Yunfa. To shi ma nan aka ainihin turo mishi Sarki Sulaimana, ya zo da tutar musulunci, wani matashi ne, ya rugu-rugu da gwamnatin Kano, ya kafa gwamnatin musulunci. Daga wannan lokacin ne jama'a, yanzu bari in dawo magana da 'yan boko, ko kuma in ce 'yan bokoko. Jama'a mun gane wannan? Da Allah ku kashe murya abin nan. Daga wannan lokacin ne 'yan boko suka samu wannan tarihin jama'a. Kun ga duk tarihin nan na baya na jihadin Ɗan Fodiyo, 'yan boko ba su kawo shi ba. Abin da nake nufi, da 'yan boko da sarakunan gargajiya ba su raya waɗancan matakan guda uku ba, sai suka ɗauko abin da ya faru a 1804, abin da ya faru shekara 200 cir yau, shine suke bikin rayawa. Sun taɓa bikin sanda Shehu ya fara ainihin da'awar shi, su ce to bari su yawo su yaɗa musulunci? Sun taɓa yin bikin su ce a rinka ɗiba gari gari ana zuwa ana musuluntar da maguzawa, ana kai taimakon addinin musulunci?
Ina.
Wannan bai dame su ba. Allahumma sai nadiran, akwai waɗanda suke nadiran, saboda da'awar musulunci da ake yanzu ta zama tsumangiyar kan hanya.
Akwai sarakunan da dole sun ga babu makawa sun sallama, wasu kuma dama suna da imani, ba abin da ya shafe su da gargajiya. To a daidai hijira na da 1219, wanda ya daidai da miladiyar Bature 1804, yau shekara 200 dindi kenan, sai Shehu ya kaɗa kujen jihadi. To daga nan ne tarihin 'yan boko ya fara. Shehu ya kaɗa kujen jihadi a hijira na da 1219, daidai da hijirar 'yan boko, 'yan bokoko 1804, yau shekara 200 kenan. A wannan lokacin Shehu ya kaɗa kujen jihadi, ya rinka aikawa da almajiran shi suna ainihin cin ƙasashe bayan ya ci daular Gobir. Ya kori bawa, ya kori wancan ainihin sarki Yumfa. Na daga cikin almajiran shi da ya tura, ya tura Yakubu a Bauchi. Yakubun Bauchi shi kaɗai ne ba Bafilatani ba. Yakubun Bauchi shine kakan wannan sarkin Suleimanu da ke kan mulki na yanzu, wanda wannan sarkin baban shi malami ne, Malam Adamu Jimba. To salsalar wancan Yakubun Bauchi ne da Shehu ya tura. Garin a ƙasar Adamawa an tura musu Modibbo Adama, haka suka fi cewa, amma sunan shi Adamu, Modibbo Adama. Kano Sulaimana. Haka aka rinka rarraba waɗannan almajirai na Ɗan Fodiyo suna tafiya da tutar Shehu. Me suka yi a da suka je waɗannan ƙasashen? Ga yadda Shehu ya ba su aiki. Aikin farko shine su tsara gidan sarauta, su ɗibi fada ta zama mai faɗi, gidan sarki ya zama mai faɗi. Don haka za ga duk gidan sarakunan nan ya fi na kowa faɗi a garin. Wannan aikin Shehu ne, Shehu ne ya ce musu su haka, amma ba don su danna haƙƙin mutane ba, domin sarki babban mutum ne, yana da ‘'ya'ya, yana da mata, yana da bayi. In bala'i ya same ka, ina za ka tafi? Gidan sarki. In ba zo, ina zai tafi? Gidan sarki. In wane malami ya zo, gidan sarki. To sai Shehu ya ce ku ɗibi gida mai faɗi, saboda babban mutum bai kamata ya zauna cikin ƙuntataccen gida ba. Sannan ya ce da masallaci a ƙofar gidan. Kai sarkin da Shehu ya tura, kai ne malami, kai ne limamin masallacin, ka karantar, kai limanci, kai ne alƙali. Sannan a jikin gidan kai kotu, kana alƙalanci, kuma kai kurkuku. Ku kalli ƙofar doka yadda take, ga gidan kurkuku. Duk wata fada za ka ganta da masallaci da kotu da kurkuku. Masallacin nan shine makaranta, domin tsarin da suke bi karatu nau'i biyu suke, suna karatun zaure, suna karatu am. Karatun zaure za a zauna a fadar sarki, sarki ya karantar. Karatu na gaba ɗaya kuma a yi a masallaci. A waɗancan lokutan ba su san tsarin su gina wasu makarantun islamiyya ba. Malaman makarantun islamiyya ba cewa muka yi ba kyau ba, amma muna faɗin tsarin da su Shehu suke bi. Su jama'ar musulmi, daga waɗannan bayanan nawa za ku gane to matakai guda huɗu kenan Shehu ya bi wajen gudanar da da'awar shi. Matakin farko shine ainihin wato karantarwa da wa'azi ga maza da mata da harshen Fillanci da harshen Hausa. Mataki na biyu da aka tsananta mishi sai gudun hijira. Mataki na uku sai nemi taimakon 'yan uwan shi musulmi waɗanda suke kan sarauta. Mataki na huɗu da abu yake tiki kaka shine sai Shehu ya tsaye da jihadin takobi da takobi. Shehu ya yi wannan matakai ne a ƙarƙashin waccan aya da muka karanta. Allah yake cewa wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah wallazina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Suratul Anfal aya ta 74. Allah ya ce waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi hijira, suka yi jihadi wajen tada addinin Allah, waɗannan da ainihin suka tattaro kansu suka ainihin taimaka wa ‘yan uwansu musulmi, waɗannan su ne mumine na gaskiya. Gafara da arziki ya tabbata ainihin gare su. Allah mai gafara ne, Allah mai rahama ne. Yanzu abin da nake so in tsaya a nan, yanzu mu malamai da muke da'awa a nan ƙasar Hausa, shin muna bin wannan matakin? Wannan wa'azin nawa da ce zan yi, mutane hankalinsu ya tashi.
Albani ya ce zai yi wa'azi akan jihadin Ɗan Fodiyo ba hawan daushi ba ne. Aka ce to an kai gidan rediyo za su sanar sarakunan gargajiya. Na ce ka ji Allah mai kuke tsoro wannan? Wannan wa'azin kan mai uwa da wabi. Sarakunan gargajiyan da malaman ba su ne magada Shehu ba? To su waye malaman da suke miƙewa suna wa'azi a wannan zamanin? Ai ni ɗin nan ina daga ciki, ashe wannan wa'azin kuma giyar kan hanya ce, har ni bai ƙyale ba. Dole in buga wa kaina alamar tambaya. Tsarin da'awata ya yi daidai da tsarin da'awar Shehu? Dan me ji sanda aka ce za a yi wa'azi sai ku ruɗe jama'a? A ce Albani zai zagi suwa ne. Yanzu wa aka zaga tun da aka fara wa'azi ana? Yanzu ba a yi awa 1.5 a ne ba, ba a yi zaki ba, yanzu sai nan da minti 15 shi za a yi zaki. Me yasa kuke tsorata? Ba ku da gaskiya ne? Wallahi ba dan tsoron ku ba, ina yau da kun san tunanin da ne, na rantse da Allah da ya halice ni, wannan wa'azin a ƙofar Sarkin Zazzau ne tunanin a yi shi. Amma ku ne matsorata, amma wallahi ni za a je a saka wa'azin kuma zan je in ba abin da ya shafe ni. Menene zagi ne? Nasiha ce. Malamai da sarakuna, abin da kuke a yanzu haka Shehu yayi? Yanzu ga tsarin da'awar Shehu. Tsarin da'awar Shehu ita ce a nemi ilimi tukuna. Shin yanzu malaman da suke da'awa a yanzu suna neman ilimin da za a yi da'awa? Ko ku suna neman ilimi ne don su samu wasu bukatu nasu? Malami kawai zai tashi ya karatu. Da zaran ya ji gwamnati ta gano shi shi malami ne, shi kenan ba abin da ya shafe shi, sai ka je ka samu littafan shi duk sun yi kura. In ka ce ina almajiran shi, bai da almajirai, baya karantarwa. Me ya dame shi? A bashi kwangila yayi, a bashi kujera hajji yayi, ya je hajji ya dawo ya ciko akwatuna, ya ga wata budurwa tana sheƙi a anguwa, a nemo mishi izini ya aure ta. Aikin malaman ƙasar Hausa kenan yanzu. Haka Shehu yayi? Wannan mas'uliya ce duk wani malami mai wa'azi ya tsaya ya duba. Matakin da Shehu matakai huɗu ne. Matakin farko, matakin karantarwa da wa'azi. Wannan karantarwa da wa'azi shine a sa littafi ana karantar da mutane ilimi a hankali har su naƙalta. Alhamdulillah, ba yaban kanmu muke ba, wannan matakin muka ɗauka. Muna karantar da mutane. Mutanen nan sun zo ba su zo ba, amma dai muna karantarwa. Nan ƙasa makaranta ce muke da ita, yau shekara makarantar nan 14. Ko da mun ce makaranta sai a ce Albani ya ƙarya ce na da makaranta. Me makaranta ne ba ɗalibi da malamai ba?
Na'am.
Ɗalibi, ɗalibai da malami. To yau shekara 14 ana karatu, masallaci ne, mu ba mu da makaranta, ba mu da kuɗi, ba mu gina ba tukun. A masallaci muke karatu.
Na'am.
Ana karatun nan yau shekara 14, an fara shi tun watan September 1990 dot. Yau shekara 14 ana karatu. Wani yana nan anguwan nan bai taɓa leƙa a ajin ba. To sai kai fushi ka ce kafiri ne? Za ka ci gaba da karantarwa ne. Matakin farko kenan na da'awa. Dole malamai su daure. Yanzu muna da azuzuwa da muka sassaka a wasu wurare. Ina da aji a Yobe, jihar Yobe. Ina da aji a jihar Borno. Ina da aji yanzu a Yola. Ƙasar Yarbawa a Lagos na sa musu aji. Wannan karatun da Turanci ne ma ake yi. Lokaci zuwa lokaci za a je a yi, sai sanda na koma kuma sai a je a ci gaba da haka ake. A Sokoto mun saka, haka ake yi a hankali a hankali. Haka za a yi ta karantar da mutane. Kana karantarwa wani bai taɓa zuwa ba, amma ya san tarihin yadda ake karatun saboda tsabar iya rahoto. Zai je ce an ce kaza, an ce kaza, amma fa bai taɓa zuwa makarantar. Nan Tudun Wada na je photostat yau shekara 5 da suka wuce, 1999. Ina zaune wani yana ba da labari na. Yace Albani na wani kato ne dogo malam jawur. Jawur. Yace kwanciya yake a bayan marsanda ana jan shi. A gaba na yake magana fa. Sai na sadda kai ne murmushi. Da aka ma mutum sa na ce malam sai an yi wa shi to. A kai Allah. Yana ta ba da labari, ka gani haka mutane su. To sai ka ce mai kafiri ko fasiki, sai ka ce Allah ya shirye shi. Jahilci ne kai shi ga haka. In kai fushi ka daina karantarwa, yaushe zai ana karatun ma bai sani ba, balle an daina. Malamai masu da'awa yanzu kafin a zo kan sarakuna, ko auna kuna karantar da mutane. Kaduna nake zuwa duk ranar Asabar da Lahadi nake musu karatun Sahihul Bukhari.
Yau karatun an fara shi tun 1997, yau karatun shekara 7 ake yi. Da karatun ya haɓaka ya haɓaka, masallacin ya fi ƙarfin muka yawan mu ya yawa. Sai na ce a je a nemo mana izinin masallacin Sultan Bello, amma ba sabon ba, saboda na san sabo zai kashe malamai ido, za su yi hasada. Na ce a ba mu tsohon, inda Gumi ya fara mu ma mu fara daga nan. Kun san da muka je me aka ce? Sai aka ce to za mu rinka biyan ₦500 kullum. Mun za mu. Wallahu ala ma aqulu shahid, ai ina faɗe ne yanzu ƙasar na ɗauka, kuma nan akwai masu zuwa karatun ma. Sai na samu wani na danka mai 2000, na ce duk ran da Alhamis sai ka ba su kafin in zo ka yanke rasi, sai a baya a ba da rasi. Ni zan je da janareta, ni zan je da rediyo, ni zan je da kamera, ni zan je da komai. A yi karatun sannan komai dare in taso in dawo nan. Haka ake ana yaɗa addini. Amma wani an yi karatun a nan Sultan Bello, wani yana can anguwan Nufawa yana ba da labarin abin da aka faɗa amma bai zo ba. Sai ce an zagi Gumi, wallahi kuma aka saka, an ce fi ƙoƙari a yi. Amma in aka ce ka je sai ce ko da waje ba an gaya mun. To ya za ka yi? Ba yadda za a yi. Dole a karantar da mutane. Haka muka rinka mu biya, mu fa za mu karantar kuma mu za mu biya. Yanzu mu ba ma muna sa rai a abin nan ba. Ana nan aka zo aka ce malamai ana gayyatar su su zo su program a gidan talabijin na Halifa. Malamai sun ki zuwa. Sai wani ya bugo waya ya ce mu muna da malami, in dai ya ce zai zo zai zo. Yana ajiyewa sai bugo min waya ya ce malam na ci bakinka, na aru bakinka, na ci albasa. Na ce haka za ka ji kunya ba, a sa program zan zo. Da aka sa aka ce sai mun biya fa, tun da dai Albani ne zai ce an biya. Da kyar daga 10,000 aka yadda 6,000. Sai da muka biya. Dan haka da aka yi program din sai shi ya so ya ɗaure ni. Ya ce to jama'a ga fa malam kun dai ji kun yaba, suka ce eh. To malam ya alƙawari kullum aka gayyato shi zai zo, sai na ce na yi alƙawari amma fa zan faɗi magana ɗayan ba za ka ji haushi. Ya ce mece ce? Na ce in dai ba za ka karɓi kuɗi a hannuna ba to zan zo in dai karatu ne zan zo ta maka, amma ni zan zo yi karatu ni in ba da kuɗi. Da ba wannan da'awar gaskiya ban kai ni. Ko jama'a ku taya ni dubawa. Yanzu ba ina maganar zan tafi Kaduna a bani kuɗin mai ko a taimake ni, a'a ni zan ɗau mota ta in tafi kuma in biya sannan in karanta, sannan zan yi program a tashar talabijin kuma in biya. Amma ga wasu malaman ana neman su su zo su yi kyauta sun yi. Kun san me ya faru? Ku je ku tambayi injiniyan Sardauna wanda ya gina masallacin Sultan Bello. Sai malaman Kaduna suka kwaso da gudu suka ce mun ji labarin ka ba Albani masallaci. Ce a'a. Ku yi haƙuri na tsaya ne wannan duk ina sharhin wannan magana ne, tana da muhimmanci a wannan zamani. Suka ce mun ji ka ba Albani masallacin Sultan Bello, ya ce a'a. Ya zo ya ce a bashi masallaci amma tsohon. Muka ce to zai rinka biya 500, ce zai biya. Dan haka in ya biya sai ya tafi, in ya tashi kuma ma zai ɗauka sai ya ba. Suka ce to ai, ya ce a san da Malam Abubakar Gumi ya mutu na bi ku ɗai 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 har gida na same ku. Na ce malam ya mutu ku zo ku saka karatu ku ci gaba da aikin shi, me kuka ce? Cewa kuka ku ba za ku karanta ba amma za ku rinka zuwa wa'azi ranar Juma'a. Ni kuma na ce muku a'a, har Gumi ya mutu shi ba wa'azin Juma'a yake ba, karantarwa yake yi. Kuka ce a'a ku wa'azin Juma'a za ku yi. Na ce muku to ba dan Allah ba ne, kuna zuwa wa'azi ne dan ku yi gwamna da minista addu'a ba ku sadaka. Yace to Albani ya kwaso jiki tun daga Zaria ya zo ya sa wa yara karatu, suka zo suka cika masallaci ya biya kuɗi. Ya ce da wani dalili zan hana shi masallaci? Kun ga duk ba ku san irin waɗannan surorin ba. Ya sa malaman ku ne kuka je mun sarƙafe a wani ƙasar ku rinka ja baki ku shiru, ba ku san sirrin ba. Kaɗan ne wannan, qataratun min al-fayd, ɗigo ɗaya ne wannan. Kun gani? Ana nan aka zo muka sanya karatu a can cikin Tudun Wada, muka Tudun Wada Kaduna nake magana, muka sanya karatu muna karantar da littafin Fathul Majid. Mun yi karatu huɗu na samu admission na tafi makaranta, shine ba a ci gaba ba har yanzu. To haka muke muna yawan makaranta, mu buga nan mu buga nan. Yanzu da na ga na ɗan iya turanci zan ɗan bubbuga a fahimta, yanzu kuma Faransanci na fara koyo. To ya za a yi? Dole ne mu faɗa mu yi wa al'umma wa'azi da yaran da za su yi. Mafi yawancin ƙasashen da ke kewaye da mu Faransanci suke yi. Duk wa'azin da muke da turanci in an kai musu ba su ji ba, kuma wasu ba sa jin Hausa. Haƙƙinmu ne mu yi wa'azin kuma yadda za su ji.
To ya za a yi in mun tura ku kuma 'yan zamani muka ce ku je ku koyo Faransancin, kuna koyowa ko kuma sai ku kafircewa Allah, ku ce ko ba ruwanku da addini. To ya za a yi? Dole mu malaman za mu je mu koya. Da haka yanzu nan Faransanci nake koyo, nan da 'yan shekaru kuma sai ka ji ba Albani ya fara "Bonjour mademoiselle." Dole ne a karantar da mama. Gashi mun ce shehu yana karantarwa da Hausa ba? Yana karantarwa da Fillanci. Hausa yaran su ce? Ba yaran su ba ce. Haka ake jama'a. Matakin farko na da'awa karantar da mutane. To in ka tashi kana karantar wannan nau'i ne na jihadi, shine sai ka ɗauko nau'in ƙarshe da muka faɗi daga cikin mataki na huɗu a ɗazu, haƙuri. Kana fara karantarwa sai a fara zagin. Yanzu na galibin yara 'yan shekara 15, 17 a anguwan nan duk an haife su ne sun ji ana zagin Albani. Shi ma yaron ya tashi sai dai ci gaba da zagin Albani. In aka ce mai dalili, shi ma bai sani ba. Tun da an haife shi zikirin gidansu kenan, tasbihin gidansu kenan. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. To ya za ka yi? Sai kai musu addu'a Allah ya shirye da su. Haka shehu ya ta fama da su. Matakin nan a haka muke a yanzu. Ba mu taɓa cewa a tashi a doki kowa ba, ba mu taɓa cewa a tashi a ƙona kowa ba, ba mu taɓa cewa a tashi a yaƙi wani ba. To amma a yanzu wannan gwamnatin ta siyasar yanzu tana tsananta mana kwatankwacin tsananin da ake wa Shehu Ɗan Fodiyo a lokacin Yunfa. Idan na ce wannan gwamnatin, ina nufin gwamnatin gwamna Makarfi. Zaluntar mu ake yi, ba a sauraron mu. Da azumi bana ɗaya daga cikin malamanmu yana tafsiri, ɗan Shi'a suka je suka daba mishi wuka. Sarkin Zazzau ya mana alkawarin za a ɗau mataki. Area commander ya mana alkawarin za su ɗau mataki. Gwamna ya yi alkawarin ta hanyar daraktan shi na addini za su ɗau mataki, amma har yanzu shiru kake ji. To yanzu abin da muke cewa, kuna jin magana za ta wuce haka? Za ta wuce ba. Shi yasa SSS, State Security Service, ku ƙara da S ko zuwa Z ce, ku saurara da kyau ku. Mun yi wata lacca da muka sa mata ƙunar bakin wake. Kun ɗauki rahoto a cikin laccar nan, duk mun ga rahoton da kuka yi, sai dai mun gode wa Allah, rahoton ku da kuka rubuta ba ku yi mana ƙarya ba. To yanzu ma ku rubuta da kyau. Wannan abin da aka yi wa malamin nan, muna nan muna jira kamar yadda gwamnati ta ce za ta yi shari'a ta gaskiya ta yi. Idan sai shari'a ta gaskiya shi kenan. Mu mun san mutuncin shari'a, mun san mutuncin doka. Idan an yi hukunci shi kenan. In ku an ci gaba da wasa da hankali, to kar ku manta mu ɗin ne dai, mu ne na Kano. Sanda aka kama wani arne ya ainihin ɗauki Alƙur'ani izu 60 ya aje a ban ɗaki. Kullum ya kashi sai ya yago ya share kashi ya jefa cikin shadda. Haka ya rinƙa Ƙur'ani. Da aka kamo shi aka kai shi wurin masu sarautar ƙasar Kano, sai aka ce an kai magana kotu, sai aka kai shi kotu aka ɓoye a kurkuku. Aka yi ta yawo da hankalin musulmi. Me matasa suka ce? Sai matasa suka ce ba za su yafe ba. Suka bi dare, ƙarfe 2n dare, suka fasa gidan kurkukun Gwauron Dutse ta baya, suka je suka zaro wannan arne suka datsa kanshi. A lokacin gwamna na mulkin farko, na mulkin soja Wase, gwamna Wase, me ya faru? Aka rinka kama matasan nan ana kashe su. Da muka miƙe muna karanta Ƙur'ani muna gaya wa Allah, muka tsine wa gwamna Wase albarka, muka ce Allah ya mai kisan wulaƙanci, sai da jirgin sama ya sama ya kudu kudu fita, sannan ya narke tun daga sama ya faɗo ya kashe matsiyaci. Abin da muke cewa a yanzu, SS, ku kai wannan rahoton zuwa ga mai gidanku area commander, shi kuma ya kai mai gidan shi kwamishinan 'yan sanda, shi kuma ya kai mai gidan shi gwamna Makarfi Pat.
Albani and his people will not continue to tolerate the nonsense that has been taking place in the state. Da Albani da jama'a shi an gama kure su. Wannan kam mun yi rantsuwa da duk abin da mumini ke rantsa da shi cewa ba za mu yadda ba, ba za mu yafe ba, ba za mu haƙura ba. Duk duniya ku ji wannan, ba datti da ba malami da zai ba mu haƙuri mu ci. Sai a yi shari'a tun da an kama masu laifi. Malami ne dai na tafsirin Qur'ani, su kuma yan Shi'a mun jefa musu ƙalubale ɗaya sun kasa, mun ce su kawo mana kasa ɗin tafsirin malamin su. Tunda malamin su ya kasa tafsiri, shine namu malamin yana tafsiri, to bari a zo a hana duka, a biyu babu. Aka zo aka dafa mushi wuka. To an kama masu laifi, area commander AC da kanshi ya kama mutum uku, amma an je an karɓi kuɗi an ce an yi belin su. Domin mun san su ko muna sane da duk inda suke, amma mu ba 'yan iska ba ne, mu na tsatsun mutane ne. Kun ga tsarin da muke bi, wannan tsarin muke bi. Yanzu karantarwa muke, an zo an tsogale mu, muna jiran yanzu gwamna Yumfa ya yi hukunci a kai. In ba haka ba to mu za mu yi. To a lokacin da muka yi hukunci kuma in gwamnati ba ta ba, sai a ce mun ɗau doka a hannu ko? Wallahi SS ku kai wannan rahoton, wallahi mun shirya za mu yaƙe ku Allah. Amma in Allah ya kai mu lokacin sa, tubdi lakal ayyamu ma kunta jahila wa ya'tika bil akhbaru man lam tuzawwad. Allah ya sa gwamna yayi adab Arabic literature. To bari a faɗa da Hausa, yau da gobe ta ki wasa, ma'anar waƙa kenan ko? Ka'idar ita ce mu da awa muke jama'a, ba ma tsogalar kowa da fada. Wa'azin mu in yi maka zafi, ka ji abin da aka faɗa mana, ka ji hujjar da aka faɗa mana, iyakacin ta kenan. Yadda muke wa'azi yayi daidai da yadda ya kamata a yi. An ce muna wa'azi muna habaici, gaskiya ne. Taken wannan wa'azin ma na yau habaici ne, don ni Bahaushe ne. Jihadin Ɗan Fodiyo ba hawan daushe ba ne, wannan habaici ne a dai kai Bahaushe ne. To Qur'ani ma akwai habaici. Zagi, zagi takan kama a yi zagi, Qur'ani ma akwai, yawa kamawa take yi, amma habaici da zagi irin na yan iska shine Qur'ani bai ba, shine mu ma ba ma yi. Dan Allah karanta inda Qur'ani yake cewa hammazin masha'in binami manna'in lil khairi mu'tadin athim utullin ba'da zalika zani. Taɗijan akwai zagin da aka yi wannan ma Qur'ani ne jibi ba wani takadarin mutum ne ya matsawa annabi, wani shedani ya fitina annabi, aka rasa yadda za a yi da shi. Ashe matsiyacin ma shege ne, bai da uba, ɗan zina ne, zina uwar shi ke ta haife shi. Yau kai kana shege ka fitina annabi, sai Allah ya ce wala tuti kulla halafin mahin, duk wani shege mai yawan rantsuwa kar ka ji magana shi. Manna'in lil khairi, mai hana alheri, mu'tadin, dan ta'adda, asim, mai laifi, utullin ba'da zalika, utullin ne, utullin dan banza ko shege ko shashasha, utullin ba'da zalika zani, mazinaci. Yana jin wannan kalmar sai jikin shi ya sanyi, sai ya zara takobi shi ya tsaya gaban uwar shi, ya ce to kin san fa Muhammadu ba ƙarya yake ba, dama duk siyasa ce ta sa muke ƙaryata shi, amma mun san ba ƙarya yake ba, ya ce ni ɗan zina ne. Ya aka yi? Sai ta ce wallahi gaskiya ne. Ya ce wani makiwaci ta je ta samu ya zina da ita ta haife shi, ba ɗan uban shi ba ne. Tun daga ran nan aka zauna lafiya. Wato in buƙata ta kama a yi zagi ana yi, ba ba irin ɗan iska ana yin zagi don a irin wannan. Wani ɗan iska ya fitine ka sai ka faɗi tarihin shi, kai hankali ba. Yawwa, mu muke zuwa tafi wurin uwarka. Kaga mu iyayenka ne, kai hankali ko? Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka abin.
Abinda muke cewa, domin ta iya yiwuwa wannan magana ina faɗinta a nan, ta iya yiwuwa ta zama ita ce fitina ta farko da za a tuhumce mu da ita a jihar nan. Kuma mai yiwuwa jama'a ba za su san dalili ba, sai dai a ga kawai mun tashi muna kashe wasu. Kisa! A lokacin ne sai a ce a yaya a tsoganar mu aka yi kamar yadda Yunfa ya tsogali Shehu. Ana tafsirin Alƙur'ani da watan azumi, ko malamin ku fito da muku tafsiri mana, kowa ya tafsiri mana, ba shi kenan ba, abin da yake so mana. Ba gani muna cikin tafsirin Qur'ani, in wata guguwa ta juya sai mu ce to bana za a yi wani irin tafsiri ne al-mawdu'i. Tunda mun je mun koyi tafsiri, za mu iya tafsiri na umumi ai ta tafiya min al-Baqara ila an-nas. Amma ana nan sai aka zo aka yi September 11, sai muka ce to a tsaya inda ake a Baqara, a ɗauko Suratul Anfal. Sai muka sa wa tafsirin jihadi ba tatsuniyar baka bace, ƙasar 10. Jihadi ba tatsuniyar baka bace, ka je ka nemi kasusuwan tafsirin Suratul Anfal. Jama'a mun fahimci wannan da kyau? To saboda haka dan me a ce malami yana tafsiri a je a ce a farfasa gulab, a daba mushi wuka, a yanke wani haɓa? Me yasa haka musulunci ya ce a yi? Domin ba ɗan iska ba ne. Ni na karanta civil law, na san dokar Najeriya. Sannan kuma ni na karanta shari'ar musulunci, na san dokar Allah. Ba za mu taɓa cewa a tashi a yi wani abu ba, amma muna jiran doka ta yi aiki. Ni na yadda da gwamnati, ni na yadda akwai gwamnati, kuma na yadda akwai kotu. To amma idan gwamnati ta ƙi aiki, idan kotu ta ƙi aiki, to shi kenan sai a kamar yadda aka yi gwamnatin Yunfa. Mu ma sai mu launching jihadi da ya 2004. 200 years after the launch of the jihad of Shehu Usman Dan Fodio. Amma an ɗauki mataki shi kenan. A ɗauki mataki. Don haka mun ce muna jiran a kai magana kotun shari'ar musulunci, tun sun ce su musulmi. ‘Yan Shi'a ne, sun ce su musulmi ne. Mu ma kuma mu musulmi ne. Saboda haka abin da muke jira a kai kotun shari'ar musulunci a yi hukunci. Ka ji gwamna Makarfi, ke kuma SS, kun ji State Security Service ko wane ne, a kai wa area commander wannan magana tawa. Kuma wannan magana tun ranar da na koma makaranta kenan kai mun waya aka gaya mun, na dawo. Na zo na samu AC, abin da na gaya mai kenan tun da na yi waya kan gaiso. Na ce mishi to ga abin da ya faru. Ya ce har ya kamo mutum biyu. Na ce to abin da nake so, abubuwa sun sha faruwa a baya. Dan ba ku sani ba, abubuwa sun sha faruwa. Sai a zaunar da mu, sai a ba mu haƙuri. Sai a zaunar da mu a nuna mana Allah. Sarkin Zazzau ya lallashe mu, area commander ya lallashe mu, dattawa su lallashe mu. To mu ƴaƴan mutunci ne, ƴaƴan dattawa. To amma komai yana da iyaka. To yanzu haƙurin ya tike, domin haƙurin zai kai ga wulaƙanci. To don haka a yanzu muna jira a yi hukunci. In ba haka ba, za mu tashi duk waɗanda suka yi mana wannan laifin, za mu bi su ɗai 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 ɗai, za mu daddatsa su. Ni Muhammad. To in ya so daga nan, kun ga za ta rincaɓe kenan. Ana cewa Zaria ba a taɓa rikici ba, to kuma kun san irin wannan ran da aka tashi, to abin ba zai yi kyau ba. Amma muna jiran ku yi hukunci na adalci. Hukunci ne rak, mutum uku ne kaɗai za a hukunta, kuma an kama su. Me ya rage? An tabbatar musu da laifinsu, sun tabbatar da laifinsu, amma an ce ana jin tsoronsu. Saboda me? Saboda gwamna nasu ne. To shi kenan, saboda haka ba za a hukunta mutum uku ba. To akan a hukunta mutum uku, to ƙarshen ta 1000 sa mutu. Wannan iyakacin magana kenan. Mu wuce jihadin Ɗan Fodiyo. Jama'ar musulmi, ko Shehu Ɗan Fodiyo ya rubuta littattafai?
Ya rubuta.
Wannan magana tana da matuƙar muhimmanci. Malaman ƙasar Hausa ba su cika rubuce-rubuce ba. Wannan point, wannan matsala na so a ɗauke ta da muhimmanci.
Malaman ƙasar Hausa ba su cika rubuce-rubuce ba, shi yasa da muka tayar mu binciken waɗannan abubuwan, wallahi muna shan wahala, saboda malaman ƙasar Hausa ba su cika rubuce-rubuce ba. Amma Shehu Ɗan Fodiyo ya yi rubuce-rubuce. Babban malami a Dr. Aminu Dini Abubakar, a cikin littafin shi mai suna Al-Mujahidul Kabir, da ya zo ta haƙiƙin littafin Nasihatu Ahli Zaman, littafin Shehu ne. A cikin muƙaddimar littafin shi ya tabbatar da cewa Shehu Usman ya rubuta littattafai 115. Shehu Abdullahi wanda ya rubuta littattafai 80. Muhammadu Bello Sarkin Musulmi ya rubuta 72 ko 76 ne na manta. A ɗan saurara jama'a. Yanzu tambayar ita ce, waɗannan littattafan ina suke? Abin takaici, da yawa daga cikin littattafan nan sun samu kansu a halin maraici, maraici guda biyu. Maraicin farko, lokacin da Turawan mulkin mallaka suka zo suka ci ƙasar nan da yaƙi, kamar da 'yan boko suke cewa 1902, yau shekara 102 kenan. A daidai wannan lokacin Turawa sun kwashi wasu littattafai da yawa na Shehu sun tafi da su, amma da suka tafi da su sai suka kasa karanta su. Da suka kasa karanta su, sai suka koma jami'o'i na ƙasashe irin su Jamus da wasu jami'o'i da ake karantar da Larabci, suka je suka koyi Larabci, suka zo suka fara karanta waɗannan littattafai. Daga ciki sai suka ga akwai wasu littattafai masu haɗarin tsiya gare su, sai suka ɗauki waɗannan littattafan sai suka ɓoye su a wani tsararren wuri a cikin Oxford University da ke Ingila. Waɗannan littattafai guda biyu musamman su ne Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Littafi na biyu shine Bayanu Wujubil Hijrati ala Ibadi wa Wujubi Nasbil Imami wa Iqamati Jihadi. Littafin farko a 1965, shekara ɗaya kafin a kashe Sardauna. Sardauna ya je Ingila ya ɗauko wannan littafi, sai biya ƙasar Masar, ya samu wani babban malami a wannan lokaci mai suna a Sheikh Sayyidul Ahali, ya ba shi ya ta haƙiƙin wannan littafi, aka buga shi, littafin ya zo ya yaɗu a Najeriya. Alhamdulillah, yanzu akwai Ihya'us Sunna a Najeriya. Ihya'us Sunna littafi ne da ya kace-kace da biɗa, ya dasa sunna. Littafi na biyu, jama'a musulmi, ga shi gaba gare ni nan, na zo da shi ne kaɗai don misali, ba don wani abu ba. Wannan littafi mun taɓa saka karatun shi a nan anguwar, duk sarakunan gargajiya hankalin su ya tashi. Kun ga littafin jama'a, gashi nan, Bayanu Wujubil Hijrati alal Ibadi, Wujubi Nasbil Imami wa Iqamati Jihadi. Wannan littafin Tura ba sa ƙaunar shi, arna ba sa son shi, yan boko ba sa son littafin nan, saboda wannan littafin inda za a karanta shi, to insha Allah za a yi wa yan boko tawaye, insha Allah za a yi wa sarakunan gargajiya tawaye. Muka saka karatun littafin nan yau kamar shekaru 9 da suka wuce a masallacin Cikaji da asuba, sai an idar da sallah asuba tsaf, kwakwalwarka tas, sai ka ji Albani ya fara "Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'inu." Sarakunan gargajiya hankalin su ya tashi, aka yi ta nemo dattawa, to ina dattawa, Albani yaya ai to Albani ba ƙungiyar uban kowa yake da sai ya kira shi a magana. Wannan littafi ne zai sa ya dawo da sarakunan gargajiya hankali? Sai dan Shehu a ciki ya faɗi illolin da ke da sarautun gargajiya, da yadda ake kifar da sarakunan gargajiya a kafa sarautar musulunci, da yadda ake kifar da tsarin mulki irin wannan shegiyar demokuraɗiyya ta 'yan boko macuta a kafa shari'ar musulunci ta adilan musulunci. Wannan shi ya toshe musu. To amma yaya aka yi na samu wannan littafin? Abin da za ka ce kenan, domin dokar wannan littafin da aka sace shi aka gudu da shi can shine kar a sake wani ɗan Najeriya ya kai gurin. To ya aka yanzu ga shi a hannun Albani ɗan Najeriya a Allah ne kawai ya kawo shi, ka ɗauki haka. Amma yadda tarihin abin ya faru shine, wani malami ne, profesa ne, mutumin ƙasar Sudan ne, sunan shi Alhassan al-Masri, profesa ne, ya karantar a jami'ar Ibadan. Jami'ar Ibadan ɗin kuma a Ɓangaren darussan musulunci da larabci. A wannan lokacin da ya je ƙasar Ingila, da yake shi ba ya je ne a ɗan Najeriya ba, sai aka bashi ya shiga. Da ya shiga sai je kwafo wannan littafi tsaf. Da ya dawo da shi Najeriya, sai ya zo ya fassara shi da turanci, ya haƙƙaƙa larabcin shi, sai aka haɗa aka buga. Yanzu nan gaba gare ni kwafin turanci ne da na Hausa gaba ɗaya, da larabci da na turanci, da larabci da turanci gaba ɗaya. Wannan littafi 'yan boko ko ba sa son shi, sarakunan gargajiya miyagu ba sa son shi. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Wannan na ɗaya daga cikin littafan ɗan Fodiyo da Allah ya kuɓutar da su. To amma yanzu da yawanci ba a san littattafan ɗan Fodiyo ba. Yanzu kamar nan gaba gare ni ga waɗannan ƙwaya uku da na kawo a ɗazu: Irshadul Ikhwani, Tanbihul Ikhwani da kuma ainihin Wasiqatul Jawabi. Mafi yawancin mutane ba san wannan ba. Ɗan Fodiyo yana da littattafai da yawa, jama'a. Kamar yadda na ce, Malam Aminu Dini kaɗai ya ce ɗan Fodiyo ya rubuta littattafai waɗanda ba su gaza guda 100 ba. Dan Allah, ina littattafan nan yanzu? Ina littafin Nurul Albabi? Ina littafin Wasiqatul Ikhwani? Ina littafin Hidayatul Tullabi? Ina littafin Najmul Ikhwani? Waɗannan littattafan na fi shekara 17 ne ina tara su, buhu guda nake da su a ɗaki. Da na warware su, su ne suka zama kanta guda. Su ne a yanzu sai na tayar da wani aiki. Wannan aikin da na tayar shi ne kamar haka. A matsayina, alhamdulillah, na malamin musulunci wanda yake da manufar sabunta addini irin yadda ɗan Fodiyo ya yi. Shi yasa lokacin muna karanta Ihya Sunna a nan masallacinmu, mu karanta Ihya Sunna, shehu ya ce sunna ne ya ɗaura bakin rawani, sai mu ɗaura. Mun wuce na ana zagi mana cewa 'yan Shi'a. Ni aka fara cewa 'yan Shi'a ba wannan ba ku sani. Ni aka fara cewa ɗan Shi'a, kuma 'yan uwa na ahli sunna 'yan izala su suke faɗa mu. Har yau akwai waɗanda suke har aure na je nema an je an ce musu ɗan izala ne, ɗan Shi'a ne. Sai aka ce ɗan Shi'a ne, kar ku bashi. Kuma 'yan izala suka je suka faɗi wannan. Kuma ita Shi'a yau an ce ke uwar Albani ce, za ta ce a'udhu billahi, ba abin da ya haɗa ni. Ka gani? Shi ne hasada ce da jahilci. Lokacin haka ya gaya mara maka Gumi ga wasu yara na ɗaura bakin rawani suna da ɗagaggen wando. Gumi ya ce in kuna ce musu 'yan Shi'a za su ce ku jahilai ne. Ga abu a Ihya Sunna bakin rawani, ga abu a Ihya Sunna ɗage wando. Ihya Sunna ba karatun ƙasa waje bane ba, kuma wali ne ma ɗan huɗu ya rubuta. To me ya faru, jama'a? Waɗannan littattafan an ɓoye su, Turawa sun ɓoye, malaman bid'a sun ɓoye. Waɗannan littattafan a yanzu, kamar yadda na ce, alhamdulillah, ba alfahari ba, a matsayina na malamin musulunci da nake da ƙudurar da zan iya zama in haƙƙaƙa su, shine nake zaman rubuta su a kwamfuta ne da kaina, in zauna in wasalce su, in zauna in yi ta haƙiƙin su, in yi takhrijin hadisansu da ayoyinsu. Wannan aiki na farko kenan. Ina so in tattara littattafan nan in buga su a wuri guda. Aikin farko ga yadda zai kasance. Waɗannan littattafai za mu tara su, na ɗan Fodiyo da na Abdullahi Gwandu da na Muhammadu Bello sarkin musulmi da na Nana Asma'u. Waɗannan su ne na sawa Majmu'atu Rasa'ila wa Masaila Ali Fodi. Ga misalin su kana gani ya kai ɗan uwana. Majmu'atu Rasa'ila wa Masaila Ali Fodi, tattaruwar ƙananan littattafai na shehu na gidan ɗan Fodiyo. Majmu'atu Rasa'ila wa Masaila Ali Fodi, jam'u wa tahqiq Abi Abdurrahman Muhammad al-Awwal ibn Adam al-Fullati al-Zakzaky al-Nigeri al-Mulaqab bil Albani. Wannan shine aikin da nake, tattarawar littattafan. In aka kammala littattafan nan za a buga su yadda kowa zai same su a yadda ka saba samun littafi. Aiki na farko kenan insha Allah. Ku taya mu da addu'a Allah ya sa mu yi mu gama lafiya. Wannan aikin baya buƙatar ko kwabo, ba buƙatar ko kwabo, domin ni ne malamin da zan yi aiki na, ni ne da kwamfuta ta da ɗan laptop ta, duk inda nake a mota da na zauna na ga ina jiran wani, ina wani ƙarshe in ɗauko in ci gaba da abuna.
Ba da buƙatar komai a ciki, ni zan yi abuna da komai da komai, alhamdulillah. Aiki na farko kenan. Aiki na biyu na littattafan ɗan Fodiyo, sai muke sai mun yaɗa su, kowa ya samu. Turawa sun shiga uku, malaman biɗa sun kaɗe. Kowa ya ji da'awar ɗan Fodiyo, kowa sai ya ji da'awar ɗan Fodiyo. Waccan firasa da waliyai suka yi akan ɗan Fodiyo cewa za a ji shi har duniya ta tashi, sai ta tabbata insha Allah. Wannan aikin farko kenan. Aiki na biyu, ga waɗanda suka iya sarrafa kwamfuta da Larabci, waɗannan littattafai gaba ɗaya na gama su zan ɗora su akan CD ƙwaya ɗaya. Wannan aikin ma baya buƙatar ko kwabo, domin computer scientist nake, alhamdulillah. Ni zan yi aikin da kaina, ɗora su akan CD ɗaya na kwamfuta, yadda in ka riƙe wannan CD kana riƙe da wajen littattafai 300 a aljihunka. Da inda ka je aka so ka shi a kwamfuta, sai a buɗe a karanta abin da ake so, a kwafi abin da ake so, a printing, a je a karanta wa jama'a su ji da'awar shehu. Wannan aiki ɓangare na biyu kenan. Ta iya yiwuwa akwai waɗanda ke nisan duniya za su iya samun littafin ba ko CD. Su ma sai muka ce har wa yau nan kuma a matsayina na ɗan information technology, iyalan Professor Dr. Sheikh, ba a haɗa Professor da Doctor aiko, iyalan Professor Mustapha, sunan vice chancellor makarantar mu kenan. To a matsayina na ɗan information technology, harkar internet tamu ta, to waɗannan littattafai zan ɗora su akan intanet gaba ɗayansu da ikon Allah. Yadda duk inda kake a duniya, ko baka samu littattafan ba, ko baka samu CD ba, in dai kana da kwamfuta ka haɗa ta da intanet, kai ko a tsakiyar daji kake da ɗan laptop ɗinka ka haɗa ta da wireless modem, to inda kake za ka kwafi littattafan ka karanta su duka baki ɗaya, ka ɗauran da kake so. Wannan aikin shi kuma za mu ɗora shi akan website, akan duniyar gizo, a faɗi da harshen 'yan BBC ko. Website ɗin za mu creating ɗin shi a cikin wannan watan da zai kama na tura na gobe. Daga cikin wannan watan in Allah so, in ka duba wannan website ɗin za ka samu. Zan fara wannan aikin da zarar na koma yau da mako mai zuwa. Zan fara shooting ɗin waɗanda na gama. Zuwa yanzu haka na kammala guda 10. Zan yi shooting ɗinsu akan intanet. Ina fatan nan da mako 2 ko 3 mai zuwa insha Allah, ya yi nisa tsawon ƙarshen watan nan. Ga ainihin address ɗin. Address ɗin shine www.fodio.com. Www, bari a faɗi da yadda NBBC suke faɗa muku, www.fodio.com, .com. Yawa, www.fodio.com. In ka sa www dot, sai ka sa FODIO, sai ka sa dot, sai ka sa com.com. Wannan in ka buga wannan zai kai ka zuwa ga ainihin wannan website ne na ɗan Fodiyo, na Fodiyo gaba ɗaya, na yi ne da sunan ubansu gaba ɗaya. Amma in kana so ka shiga littattafan shehu ne kaɗai, don ka buga www.fodio.com sai ka sa /Usman, USMAN /Usman. Idan a cikin littattafan Usman kana son Hidayatul Tullab ne, sai ka sa /Usman/Hidaya, HIDAYA /Usman/Hidaya. Misali www.fodio.com/Usman/Hidaya zai kai ka kai tsaye zuwa ga wancan littafi Hidayatul Tullab ila Tariqis Sawab. Wannan ɓangaren wannan aikin kenan. Waɗannan ayyukan, jama'ar musulmi, su ne nake kan yi a yanzu. A saurara jama'a, mun kusa tashi wa'azinmu insha Allah. Wannan aikin sai na ga akwai wani mutum wanda ya raya aikin ɗan Fodiyo. Wannan mutumin shine Gumi, Abubakar Gumi. Sai na ce wannan mutumin ma ba za a bar shi haka ba, musamman shi ma yanzu almajiran shi suna neman su zama irin almajiran ɗan Fodiyo, su zama malaman biɗa, su zama yan gargajiya, su watse gaba ɗaya su koma gindin azzalumai, su daina aikin musulunci. Waɗannan Malam Bakar Gumi shi ma yanzu littattafan shi har ma na kammala guda ɗaya cif. Akwai littafin Al'aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a.
'Yan biɗa da Turawa ba sa son wannan littafin. An samu wani profesa ya fassara shi da Turanci, Mo Abdul Musa, a Jami'ar Ibadan, duk da ya rasu yau kamar shekara 6 da suka wuce. Na gama zuba wannan ma, shi ma za mu yi shooting ɗin shi akan website, amma shi ba za mu saka shi a wannan website ɗin ba. Na taɓa faɗar site ɗin da zan sa shi, sai dai wani ya min tambihi, da na duba sai ga wata tasha ta Chinese ta hau kan gurin. Muka ce da www.gumi.org, www.gumi.org. To in ka buga wannan yanzu a intanet, za ta baka wata tasha ne a ƙasar Chinese, don akwai wani gari a ƙasar Chinese sunan shi Gumi, sun buɗe tasha sun sa mai wannan. To al'amarin da ya abu namu ɗan kura da kallabin kitse, dama Gumi ya ce mana mu je mu yi karatu. To insha Allah muna nan muna yi, ba ma mun yi ba, in dai karatun kwamfuta ne, alhamdulillah. Saboda haka har yanzu za mu iya koma www.gumi.co.uk. Wannan wata saba ce da ke United Kingdom, www.gumi.co.uk, co.uk. Wannan muna fatar mai shooting a wannan kamar yadda nace zuwa ƙarshen wannan watan. Idan ta yiwu mun canza waɗannan address, za ku ji sanarwa a tashoshin BBC da sauransu yadda kowa zai iya ji. Jama'a, wannan magana kaɗai na faɗe ta ne wallahi dan abu ɗaya, domin mu san ina littattafan Ɗan Fodiyo suke a yau. Turawa sun kwashe wasu, malaman bidiya sun ɓoye sauran. Da amma kamar yadda na faɗi, ya fi shekaru 17 ina tara littattafan nan, kuma na tara su, yanzu aikin da nake kan yi kenan. Kuma waɗannan littattafai, duk sanda na je Yola yanzu in na dawo, wanda duk yake son ya fara samun su ma zai iya fara samun su. Amma kaɗan daga littattafan Shehu Ɗan Fodiyo na faɗa a ɗazu, irin su Nurul Albabi, irin su Hidayatul Tullabi da Wasiqatul Ikhwani da Najmul Ikhwan. A cikin littafin Najmul Ikhwan, ina son ku samu littafin Najmul Ikhwan, Shehu Usman ya faɗi dalilin da ya sa ya yaƙi Sarkin Yunfa a nan. Ya faɗa da alƙalamin shi, ya faɗi duk irin abubuwan da aka yi musu da abin da ya ja yaƙi. Idan muka dawo muna maganar mata da 'ya'yan Shehu, Shehu yana da matan aure, yana da kwarakwarai, bayi, kwarkwara, concubines. Daga cikin matan shi akwai wata mai suna Muna, sunanta kenan Muna. Wannan Muna ta haifa mishi 'ya'ya maza guda shida, mata guda uku. Mazan su ne Aliyu da Mamman da Muhammadu da Umar da Mamman Hajo da Hassan. Wannan tagwaye ne, tare aka haife su da Asma'u. Hassan ita kuma sa mata Asma'u. A nan ɗakin akwai Asma'u, akwai Hafsatu, akwai Aisha. Waɗannan su ne matar shi ta farko ta fara haifa mishi guda tara. Akwai wata matar shi mai suna Gabdo. Gabdo ita kuma ta haifa mishi ‘ya'ya kamar haka guda takwas. Akwai Muhammadu Sa'ada. Muhammadu Sa'ada ɗin nan yana ɗaya daga cikin ‘ya'yan Shehu waɗanda ya sa musu ainihin Muhammadu, amma ana cewa Shehu Muhammad ne saboda wancan ainihin wato Mamman na farko. Sannan akwai Muhammadu Sambo, akwai Buhari. Cikin 'ya'yan Shehu akwai wani mai suna Firabri. Ina ɗaliban hadisi, waye Firabri? Firabri almajirin Imamul Bukhari wanda ya ruwaito Sahihul Bukhari nan da ke hannunka yanzu, sunan shi Firabri. Dan Fodiyo ya sa wa ɗan shi suna. Sannan akwai Khadija, akwai wata Aisha, akwai Juwariya, akwai Amina. A cikin matan shi akwai wata mai suna Hauwa, ita ce ta haifi Muhammadu Bello sarkin musulmi. Ita ta haifi Abubakar Atiku, ba wannan naku ba na abin nan, Abubakar Atiku wancan, wannan Abubakar Atiku ba Atiku Abubakar ba. Akwai wata yarta mai suna Fadima, akwai ainihin Sa'adatu, akwai Hannatu. Sannan akwai wata matar shi mai suna Hajji. Hajji ita kuma ta haifa mishi ɗaya sunanta Aisha. Akwai wata matar shi sunanta Hajjo, ta haifa mai ɗa Abdulkadir da Fatima. Akwai kuma wata mata mai suna Janni. Janni ita kuma ta haifi Halliru da Safiya. Sannan akwai kuma wata mai suna Shaturu.
Shatu, ita kuma ta haifi Ahmadu Rufa'i da Ahmadu Badawi. Akwai cikinsu mai suna Mariya, wato waɗannan na haɗa matan ne da kuyango. Akwai Mariya, ita kuma ta haifi Ibrahim da kuma wani daban Ibrahim da Sufi, ba Ibrahim da Sufi wannan na kwanan nan ba, da Isa wanda aka fi sanin shi da Auta, da Amina, da Hajaru, da Maryamu, da Hadiza. Waɗannan su ne ainihin 'ya'yan Shehu guda 37. Annabi ya ce ku yi aure da yawa, ku haihu da yawa saboda in yi alfahari, amma annabi baya nufin ku haifi 'yan iska masu kame agwagin mutane suna cinyewa, bunsurai, 'yan daba. Annabi yana nufin ku haifi salihai ne. Wani abun sha'awa, duk cikin 'ya'yan Shehu guda 37 babu ɗan iska. Duk cikin 'ya'yan shi babu ɗan iska ko ɗaya. Malamai, sai ku auna kanku yanzu. Kun ga wannan wa'azin da sarakuna gaban su ya faɗi suke tsoro, Albani yau zai wa'azi zai zage su. Har yanzu ma ba a zo kan matsalar sarakuna ba tukuna. Yanzu malamai ake cewa, malamai ku auna kanku, da'awar ku da da'awar Shehu. To jama'a, yanzu sai wata babbar magana. Wannan babbar magana ita ce, mecece sana'ar Shehu? Abin da ya sa zan yi wannan maganar, saboda kar ka taɓa ɗaukar cewa Shehu Usmanu, Allah ya yarda da shi, ya zauna ne kawai yana zaman cin sadaka ko kuma jiran maula ta Sidi, maula ta Balarabe. Wallahi wannan a yau shi ya hana wasu malamai da yawa waɗanda sun dama ni sun shanye na ilimi, amma ba za su iya tsayawa a nan su yi magana ba. Suna tsoron gwamnati, suna tsoron sarki, suna tsoron masu kuɗi, suna tsoron wane da wane. Wanda ba sa aikin fari sai na baki, ba su da sana'a komai sai maula, sai tumasanci. Ina rayuwa addini za ta tafi? Ga wani littafi na Shehu da nake so ku same shi. Wannan littafin Tambihu Sahibi, Tambihu Sahibi, gashi sunan littafin, Tambihu Sahibi ala ahkamil makasibi. Shehu ya ce faɗakar da aboki game da hukunce-hukuncen neman abinci. Shehu ya kawo ayoyin Alkur'ani da hadisai da suke magana akan kasuwanci. To don Allah zai yi Shehu ya kawo ayoyin nan da hadisan nan da maganganun malaman fiqh, amma kuma Shehu ya zauna ya ki kasuwanci, ya zauna yana jira kawai a bashi sadaka? Jama'a, ba mu ce cin sadaka haramun bace, amma akwai kaskanci ka zauna baka da aikin komai. Sannan malamai da suke karantarwa ake ba su albashi, ko kuma iyaye ka ku ɗauka sadaka kuke ba su. Kai malamin islamiyya, kada wani uba ya ɗaga maka hanci yana baka sadaka, hakkin ka yake baka. Ya je karanta da ɗan shi mana, ba ga tsoro ba. Ilmun lahi la yuda li as. Abin da nake so in ce jama'a, menene sana'ar Shehu, sannan waɗanne darussa za mu ɗauka? Tun farko ban ce sana'ar Shehu ba kaɗai, na ce sana'o'in Shehu. Shehu yana da shahararrun sana'o'i guda uku. Sana'ar farko ita ce sana'ar da duk wani Bafulatani ya gada, kiwo. To abin mamaki, shi Shehu ba wai kiwon shanu kaɗai yake da awaki da tumaki ba, hatta poultry farm Shehu yana da ita, yana da kaji da yake kiwo. Kaji kuma ba wai irin ƙwaya ɗaya da kaka kake bayarwa an je ganin gida a ƙauye ba, tarin kaji Shehu yake kiwo da zabi da agwagi. Shehu yana kiwon shanu, yana kiwon raƙuma, Shehu yana kiwon awaki da tumaki. A matsayin wannan sana'a ce wadda dama duk Bafulatani in ba harka ta kuɓuce mishi ba yana gadanta. Shehu yana noma. Noma sana'a ce jama'a, da darajar shi da komai Shehu yake durƙusawa ya noma. Jama'a, kun san wani abin sha'awa? Abdullahi Gwandu shi sana'a shi ma kenan har aka naɗa shi gwamna. Ƙanin Shehu Usman yana gwamna, sana'a shi kenan yana ƙodago. Yana gwamna zai je ya karɓi gonar wani talaka ya nome mai ya biya shi. Garin wani noma da ya karɓa ya je zai yi girbi, afuwan, garin girbin dawa da ya je zai yi, Karjajiyar dawa ta yanke shi, jini ya ci gaba da zuba har ya mutu a wajen neman halal ɗin shi. Annabin Allah, Annabi Dawuda, Annabi Muhammad ya ce kana ya akulu min kasbi yadi, aiki yake da hannun shi ya ci abinci. Sannan Shehu yana da wata masana'anta a gidan shi, wadda a wannan masana'anta Shehu yake saƙa ainihin igiyoyi da ake ɗaura dabbobi, tarnaƙi na jaki da igiyoyin ɗaura awaki da tumaki da sauransu. To kun san wani abin sha'awa da ke cikin wannan sana'a ta ƙarshe ta Shehu? Ita ce kullum Shehu zai zauna da safe karantar da mutane daga sallah asuba zuwa hantsi. In aka tashi sai a ɗibo wa Shehu wannan kaba wadda aka jiƙa ta, sai ya zauna ya saƙa waɗannan igiyoyi da hannun shi, ya tufka igiyoyin nan da hannun shi zuwa sallah azhar, sai a ɗiba a kai kasuwa a sayar. In aka sayar sai ce a kasa kuɗin kashi uku. Farko a siyo raw materials, shine a siyo kabar da za a yi gobe. Kun ji ko? Kashi na biyu a yi mai cefane. Kashi na uku fa sai ya ce wannan za a taimaki addinin Allah ne. Yanzu tukuna malaman suna da sana'ar ma da za su taimaki addinin Allah da ita. Da suka rasa sana'ar, in suka je suka wawaso sai Allah ya hana su su taimaki addini. Sai ka je ka samu gabjejen malami kana jin labarin shi, ana kunna lasifika masallacin sai ka ji tana tsaki, ta tsufa, kwashin ya mutu, amma yana da kuɗi sun fi miliyan 10. Sai Allah ya hana shi wa addinin aiki, sai Allah ya mai da shi irin yadda 'yan duniya ke rayuwa haka zai rayu. Tunda bai nemi kuɗin ta yadda ya kamata ba, bai nema da manufa ba. Yau ya auri wannan, gobe ya saki, jibi ya ce ai koren fenti, gata ya ce yalo, wata rana ya ce a haɗa ta wahala. Dama haka suka ce matuƙar baka yanka wa Allah bunsuru ba sai ka yanka wa gunki taure isa. Ku duba irin wannan abu jama'a, ku tsaya ku yi nazari cikin sana'o'in nan na Shehu. In aka sayar da kanshi yake sa yake tufka waɗannan ainihin wato tsigwai. In aka sayar a yi mai cefane, sannan a siyo abar da za a saƙa a tufka gobe, sa'annan a sake koma a taimaka addinin Allah. Ma'ana yadda kullum Shehu zai taimaki gidan shi ya musu cefane, sai ya taimaki addinin Allah. Malaman mu ku kama sana'a, in ba haka ba ba za mu yi mutunci ba, za mu yi ta faɗa da ku. Mu irin mu yanzu da muke independent, ba ma ƙarƙashin ƙungiyar kowa, ba ma ƙarƙashin kowa, za mu zo za mu faɗi gaskiya, ba ma shakkar kowa, mu ce a kai ƙasar ko ina. Muka zo muka faɗa sai a je a samu wani malami ya ce Allah gafarta malam, ka ji abin da yaran nan suka faɗa. Ko wasu ya ne sai ya ce hawa da wannan ba shi ne, ai ba su karatu ba. Ina suka karatu? Ba ƙarya kake yi, ƙarya kake, ko hasidin idza hasada ya san mun yi karatu. Ta dai za ku faɗa mutane haka ku yaran mutane. Amma yanzu ƙarya ta bayyana. Ya kamata jama'a malamai ku ji tsoron Allah, ku ɗauki darussan da ke cikin tarihin nan na Ɗan Fodiyo. Ɗan Fodiyo yana da sana'a, ina ƙara jaddada abin nan. Malami ka samu wata sana'a da kake. In ba haka ba bari mu ba ku wani sirri malamai magada annabawa. Bari mu ba ku fahami, bari mu ba ku bara. Mun kuma sadaukan muku za ta yi aiki. Barar ita ce, in kana ganin kai malami ne ba za ka tafi ka shiga kasuwa kana harkoki ba, saboda kana kyamar mutane, kai waliyi ne. To shawarar da muke ba ka ga sana'ar zamani. A yau akwai sana'o'in zamani da yawa, na daga cikin su irin tasi da acaba ɗin nan. Ba wai kai kai ba, sai ka sai babur ka baya a rinka maka kullum, sai a kawo maka return. Kana nan zaune kana ta wurdi a zaure, a zo da 2,000 ajiye, sai da furfura ka tana sheki. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Ka sai tasi ana na ane maka kabo kabo, sai ga kana haɗa kana ta kiba. Jama'a ba san sirrin ka ba, to fahami ne muka baka kaji shi. To babban fahamin bari mu sakan maka shi.
Rinka siyan hannun jari, hannun jari nan da ake cewa ana siyarwa, kuna ta baro kafirai suna ta siya hannun jari, ba ku san abin da ake nufi ba. Wannan hannun jari da ake siye, wani dattijo da ba zan faɗi sunan shi ba a nan Zaria sai hannun jari yau shekara 19 da ta wuce, shi ya ma manta. Allah sarki, kafin ba wuce wani lokacin na adon kiya ne, yana da kuɗi a lokacin haka za ka ce mishi, "Alaji, ka sai hannun jari nan ne hannun jari." Aka ce gashi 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 ne ba shi ne dan dangwala ya sa hoto, sai ku tafi a ganin kawai an cuce shi. Bayan shekara 17, bara waccan kenan, haka za ka same shi, "Alhaji, ka manta da kuɗin ka ne da kake da zuwa kamfanin mu?" Ce, "Wani kuɗi nake da su yara?" Ce, "Alhaji, kana da kuɗi, gashi ka sa hannu na abu da muka yace ku tsaya ku ji yara. Kun zo cuta ta ne, ba ni da kuɗin yanzu na karye." An ji, "Alhaji, kuɗin ka ne, ga sa hannun ka, ga hotonka." Aka fito da dattijo miliyan 10 sha nawa, 11 aka ce ko 12. Yanzu don Allah dattijo ya fara makyarkyata saboda bai cin naman kaza. Ko bai cin naman kaza makyarkyata yake. Sirrin ke nan jama'a, ku tambayi wanda suka karanta health education. In ka tsufa baka cin naman kaza, shi ne za ka kana yana makyarkyata, ba wani aljani jikin ka ta kuwa da gobe da yake ba kuma ku je ku jirgin ruwa ba kaza ce baya ci. Idan Allah ka shekara wajen 70 kana makyarkyata, aka ce ga miliyan 11, yau ba shi kenan sai ka ga an mai da kai sabo mana, an yi maka garan bawul. Eh, in ni ne kai Ingila zan je duk wannan sabojin a shashare. Sarauniyar Ingila haka ake mata, ta tsufa ta tsufa, sai a je da ita wani inji duk sai kakkau da tamojin nan a yanyanke fata a zubar, sai ga ta kamar sabuwar budurwa. Yau kana da kuɗi kuma yaya harka ai sai za ka ga kana shafa rab, malam yana shigewa wani lungu bai san amfani. Yau abu na wannan ku rinka sayan hannun jari jama'ar mu. Malamai muna ba ku wannan shawara, amma galibi in mun zo mun kawo musu shawara da mun tafi sai a ce rabu da su, yan takarda ne. Kai hankali, dan boko dan takarda ne, dan fara ka zai shi ke nan sai zama ba ku da yanci. Kuna jin kunya ku shiga kasuwa ku yi kasuwanci, sannan ba za ku yarda a muku jagorancin haka kanku ya waye ba, sannan sai ku zauna haka. Yo in ba wulaƙanci da yaushe za a ce wai gwamna ya tattara malaman jihar Kaduna ya ba su ₦100,000 su 40, sun raba ₦2,000 akan maganar shari'a an shashantar da ita. Tun ba wulaƙanci ba, me aka yi aka yi ₦2,000? ₦2,000 wata tsiya ce? Ranar da za su tafi Kaduna ina ganin su. Ina ganin su a mota na yaro ba take ganin su. Ni zan tafi Abuja, su kuma za su tafi Kaduna, za a tafi maganar shari'a. Da aka je me ya faru? Aka ba su ₦100,000. Malam Arsalan lokacin ya ce ba za mu karɓa ba, ba abin da ya kai mu ba ke. Abin da ya kai mu maganar shari'a. Suka ce a mu muna buƙata. Ita ai ba buƙata ta kawo ba. Mu maganar shari'a ta kawo mu. Yana kaucewa kawai sai suka ce mu karɓe, suka kasauta abu. Kafin ya dawo Zariya, shi din ya tafi shi shidun shi Kaduna, sun riga shi suka zo nan suka yi mai sharri, suka ce an je ya zazzagi gwamna. Suka zo suka yi taɓa ta sunan shi dan kai ya zo ya faɗi gaskiya a kasa fahimta abu. ₦2,000 akan maganar shari'a suka ci. Maganar shari'a gashi nan ta sha ruwa 2,000. Wa ya samanan qalila. A ₦2,000 aka yi cinikin shari'ar musulunci a Kaduna State. Me yasa ba sana'a, ba aikin fari sai na baki? Yau yaushe don Allah rayuwa za ta yi? Yaushe addini zai yi? Jama'a, idan malamai ba sa iya faɗin gaskiya, ƙasa ba za ta gyaru ba. Ƙasa ba za ta gyaru ba in malamai ba sa faɗin gaskiya. Gabar wa'azin mu ta ƙarshe ita ce magana mai muhimmanci akan yanzu to ina matsayin almajiran shehu, ina almajiran shehu, ina 'ya'yan shehu. Na rantse da Allah wannan fasalin zan tattauna shi, amma ina mai jin kunya saboda maganganun da ke ƙarƙashin su ba su da kyau. Maganganun da ke ƙarƙashin wannan gabar ba daɗi. Tarihin shehu daga haihuwar shi zuwa lokutan 'ya'yan shi na kusa irin su Muhammadu Bello, tarihin yana da daɗi. Amma daga lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki ran shehu, Bello ya zo ya tafi, su Atiku suka zo, duk sauran bayan Allah suka ƙare. Daga sa'ad da Turawa suka zo jama'a, sai sharri ya faru. A da harshen Larabci shine official language, da Larabci ake Tattaunawa. An ce ta kai ma hatta Asma'u idan Shehu ya kira ta zai aike ta, Larabci yake mata. Ta kai ma Abdullahi bayewa Shehu Fillanci, Shehu bai mishi, sai inda ta kama Larabci suke yi. Sai da Larabci ya ƙarfi har shi ya kai yau mafi yawancin kalmomin Hausawa Larabci sai ya shiga. Malaman Hausa daga Jami'ar Bayero suka ce duk wata kalma da ka ji a Hausa an ce al, to Larabci ce. Misali albasa, albasul ce, alkaki, alka'aku, alkubus, alkhubus. In waɗannan kalmomin ga sunan burjik. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To da Turawa suka zo suka karya wannan gwamnati, wannan ba tarihin za mu tsaya a yanzu, amma so muke mu kai ina matsayin yanzu, wani hali 'ya'ya da jikokin Shehu suka koma, yaya almajiran Shehu suka koma, ina masarautun da Shehu ya danka wa tuta a yau. Da waɗannan mutane suka da Turawa suka ci yaƙi, sai suka ce sun soke Larabci a matsayin official language. Barna farko da suka fara kenan. Suka ce sun soke shari'ar Musulunci a matsayin shari'ar da ke jagoranci. Suka ce yanzu za a haɗa wata ƙasa ne mai suna Nigeria. Wannan sunan matar Gwamna Lugga, in kai tsoho ne, gwamna mai wandon ƙarfe, ita ta sa wa ƙasar wannan sunan. Shehu Shagari a 1947 yana malamin makaranta ya rera wata waƙa, ya ce sun kira wani kogi Kwara, sun kira wani kogi Neja, mu Kwara muke cewa jiya. Daga sunan kogin nan ɗaya suka sa ma ƙasar suka rataya, don kogin ya bi cikinta ne, ya ratsa ƙasar ya zagaya. Shagarin ku wannan shugaban ƙasa shi wannan waƙa a 1947 yana malamin makaranta a Sokoto. Wannan sunan na Najeriya, sai suka ce tunda suna ne da ya tattaro ƙasashe da suka fi faɗi fiye da ƙasar Shehu, akwai Kiristoci, akwai Yahudu, akwai Maguzawa, akwai Arna, sai suka ce to shari'a Musulunci ba za ta yi ba, dole sai dai a samu penal code. Penal code ɗin nan wai shi wata doka ce da za ta yi sulhu tsakanin arne da musulmi. Amma gaskiyar lamari shari'ar Kiristoci ce aka ɗibo aka zuba, aka ɗibo Yahudawa aka zuba, sai aka kau da shari'ar Musulunci. A lokacin sai suka ce harshen Hausa shine harshen da za a amfani da shi a arewacin Najeriya. Da farko sun ɗauki Hausar Sokoto, Turawa kenan. Shi yasa za ga duk wani ɗan bokon da in ya zo rubuta kalmar malam sai rubuta mallam, ko da ba Sokoto ba ne sai rubuta double L saboda waccan tarbiyya. Daga baya sai suka zo suka ɗauki Hausar Kano. Daga baya sai suka ce sun soke Hausa a matsayin official language hatta ga Najeriya ta Arewa, dole Turanci ne kawai. Kun ji makircin da suka yi mataki mataki. Jama'ar musulmi, abin da kai ci kamar da faɗi yau, waɗanda suke danganta kansu ga Shehu Usmanu da sarakuna na gargajiya da malaman bid'a duk sun narke a cikin abin da Shehu ya mutu yana faɗa da shi, zalunci da bid'a. Malaman ƙasar Hausa a yau da dama daga ciki sun koma zalunci, tsubbace-tsubbace, ba barayi sata, sa'a, guru da laya, rubutun sha da sauran duk wani tsumburce-tsumburce abin da suke kenan. An waye gari yau sarakuna sun lalace. Ya jama'ar musulmi, ina mai baƙin cikin cewa wata hira da na ji a Rediyo Najeriya Kaduna ane da magajin Shehu Ɗan Fodiyo, jikan Ɗan Fodiyo, sarkin musulmi na yanzu, Muhammadu Maccido. Ina mai jin kunyar faɗin wannan magana, ina kuma mai jin takaicin tun daga zuci har baki, amma ya kama mu faɗa ne dan a gyara. Maccido aka ce iyakar karatunka na Muhammadiyya yaya? Ya ce iyakar shi amma, iyakar shi amma. Na rantse da Allah wannan maganar ba a dariya ba ce, kuma idan na faɗi wannan maganar da nufin wulaƙanci, Allah ya wulaƙanta ni. Wallahi ta kama ni, amma wallahi ina mai jin takaici a ce sarkin musulmin da muke musulunci a zamanin shi iyakacin shi amma addinin mu ya shiga uku. Wannan shi zai sanar da ganin wata, shi zai sanar da sanda za a hau Arafa ko kuma Idi babba, iyakar shi amma.
Yanzu ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum bai santa ba. Tunda ko saukar zuku bai ba kenan, aya da ta magana azumi bai santa ba. Wallahi azimi, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. A gidan rediyon Najeriya na Kaduna aka yi wannan tarihi. Da na ji har sai da na ce in fa ba dan ni na ji wannan da kaina ba, da an aka faɗa mun ba zan yadda ba. To shi kenan fa wani ba bai kai alamtar kai ba fa wani bai kai alamtar kai ba. Sannan wani abin takaici, shi wannan sarkin musulmin na yanzu shine malamanmu suka zo daga Madina, su Dr. Zarban Alghamidi, suka ba shi damar ya kawo 'ya'yan musulmi da suka cancanta a kai su jami'ar Madina su karatu. Sai ɗibi 'ya'yan shi guda biyu na cikin shi ya bayar. Wallahi da sun cancanta babu komai, amma ba su cancanta ba. 1998 na je Saudi Arabia, sai na samu ana koya wa ɗaya daga cikin su huruful hijaiya. Wanda yake koya mai huruful hijaiya shine Malam Ismail, wanda ya yi kulliyatu shari'a a wannan jami'a, tsohon almajirin ɗan gungu. Ƴan izala gangan sun san shi, sanda ɗan gungun ya tawaye shine ya zo yana kwaikwayon muryar ɗan gungu, shi ma yana daga sama a ƙasa, in kun manta shi. To shine Ismail, sai na haɗu da shi a nan masallacin jami'ar Islamiyya. Mun yi sallar asuba, na fito, na ce zo ka raka ne, sai zo raka ne. Sai na ce wani yaro kake koyawa huruful hijaiya haka a jami'a? Sai ce ɗan mace ne. Sai na ce wani mace ɗaya? Ce sarkin musulmi. Na ce ai ba ma wasa da kai. Ce ai ba wasa ba ne. Ce ya shi ya ce su biyu ne aka kawo su, saboda an ba baban su damar ya kawo mutane, sai ba da 'ya'yan shi ba zo ba su cancanta ba. To a taƙaice yanzu dai ɗaya ba zai iya zama a sakandare ba ma an koro shi, ɗaya kuma yanzu yana sakandare aji shida tun 1998, yau shekara 6. Da 'ya'yan talakawa da suka cancanta aka tura da tuni ba su sun dawo suna wa'azi ba. Wannan yana daga abin da na gaya wa Zarba, na ce kuna da wata hikima wadda mu ba ma ganin daidai ce. Su wai abin da suke tunani, in suka kwashi 'ya'yan sarakuna suka je suka yi karatu, in suka dawo za su fi iya da'awa. Yaran Najeriya 'ya'yan talakawa su ne, mu ne nan muke ta kwamawa. Kusan duk wanda yake da'awa a Najeriya in ya zo sai dai maka ƙarya. Dukkan mu da ke da'awar sunna, duk wanda ya buɗe baki ya ce babana malami ne, ƙarya yake so yayi kawai. Ya faɗi gaskiya. In ya ce baban shi sarki ne, waye? 'Ya'yan talakawa ne. Mu din da ba a so mu je din, mu ne kuma Allah cikin ikon shi sai ya sa za mu iya tada bakin. Kuma sai a ce tunda mu ba 'ya'yan kowa ba ne ba za mu je ba. Su kuma sai su je din, gashi nan an ɓata yanzu wannan ainihin admission letters guda biyu. Wannan kaɗan ne daga makomar jikokin Shehu ba a yau. Shi wannan ɗin shi ma jikan Shehu ne. Akwai wani babban malami waɗanda suka san zamanin Sardauna a ilmance sun san shi, Wazirin Sokoto Malam Junaidu. Wazirin Sokoto Malam Junaidu gaggen malami ne. Cikin laccan nan tawa yana daga cikin littattafan shi da na duba. Ya yi iyaka ƙoƙarin shi, malami ne kuma ɗan boko, ya rubuta da Larabci, ya rubuta da Hausa, ya rubuta da Turanci, ya yi hidima ga ainihin ayyukan ɗan Fodiyo. Amma yau ka je ka samu 'ya'yan waziri, a cikin 'ya'yan waziri yau akwai wanda ba zai iya karanta maka sunayen littattafan waziri ƙwaya biyu ba, ga su yana gani a rubuce. Jama'ar musulmi, wannan sharri ne, wannan musiba ce. Waɗannan ɓangaren malamai kenan. To ɓangaren sarakuna ba, duk ƙasar Hausar nan tun daga Kano har Zazzau, tun daga Katsina har Sokoto, har ka buga Adamawa, duk inda ka buga wannan tutocin Shehu ne. Waɗannan sarakunan a yau suna yin aiki da Shehu Ɗan Fodiyo kakansu ya bari, suna da'awa, suna kira mutane zuwa ga addini, ko kuwa sun koma sun shantake? Yadda suka lalace, suka lalatar da addinin Allah, sai Allah ya wulaƙanta su. Yanzu ko kun san wani sharri, sarakunan nan na gargajiya ba babu sunan a constitution. Yadda kake jobless, baka da aikin yi, haka fa suke a wurin gwamnati. Har yanzu suna gwagwarmaya ne a neman musu aikin yi a gwamnati, ba sunansu, ba wani aiki da yake ƙarƙashin su, ba su cikin lissafin gwamnati. La mahalla lahum min al-i'rab. Me yasa? Nasullaha Fanasiyahum anfusahum. Suka wulaƙanta addinin Allah, sai Allah ya haɗa su da karnuka 'yan boko suka wulaƙanta su. 'Yan boko sun ci mutuncin sarakunan nan, kuma daidai da su kenan. Wa kazalika nuwalli ba'd az-zalimina ba'd. Sun wulaƙanta addinin Allah, sai Allah ya kawo karnuka 'yan boko suka wulaƙanta su. Yanzu ko kun san kansila ya fi sarki daraja? Yanzu sarki mai martaba mai daraja, duk darajar shi in zai fita daga local government dole sai ya nemi izinin ciyaman. Idan ciyaman ya hana shi dole ya haƙura. Ciyaman ɗin nan fa ko da arne ne, baƙin arne daga kan dutsen Kufai ne tsako yau, inda ya ci ciyaman shi, to gobe fa sarki da sallah da carbi da komai ba zai fita ba, sai wannan arnan ya yarda, saboda sun wulaƙanta addinin Allah. Malamai, ku ji tsoron Allah, ku dawo kan addinin Allah, ku zo mu haɗu da ku a faɗi gaskiya, a bar gaskiya ta aiki. Sarakuna, ku ji tsoron Allah, kuma haɗa kai da ku biyu addini aiki. In ba haka ba Allah zai karya mulkin ku, Allah zai gyara ƙasa, domin ƙasa ba ta mu bace. Allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkari wa lillahi aqibatul umur. Allah zai kawo bayan Allah waɗanda da gaske suke, su tsaye da sallah, ba da zakka, su umarni kyakkyawa, su hana mummuna. Amma ƙasa ta lalace. Sarkin Zazzau Jafaru nan kurkusa a zamanin shi, in ka kama hannu kana tafiya da mace, wai kai ne ɗan iskan anguwa mara kunya. A haife ka a tsakiyar mutum na, amma sai ka riƙo budurwa wai ka wuce da ita, wai kai ka yi boko, wai kai ɗan wuta ne, ka share kayanka da gaban mutunci, ba ruwanka da mutunci. Wai sai ka yi zanzaro ka wuce da mace, ba ka jin kunya kowa, sai ka sa baƙin gilas. A zamanin Sarkin Zazzau Jafar in kai haka a nan ƙasar Zaria bulala 10 ake yi. A yanzu kuma addini ya lalace. Yanzu ku dubi wani iskanci da yara suka ɗauko da sallah, sallar musulmi yara suna buga knockout. Da sallar musulmi yara suna buga knockout, ƙaramar sallah ko babba suna buga wannan gurnetin arna. In aka ce yau jajibar gobe sallah, sai kai ta ji ta ta ta, kuma 'ya'yan musulmi ne suke yi. Ina masu mulki, wannan ba ɓata addini ba ne? Wannan ba ɓata tarbiyya ba ne? Da sallah ka ga ɗan musulmi ya sa hana sallah, ya sa ɗan kunne a kunan hagu, ya ka sarƙa ya sa kamar ɗan kwikwiyo, kun zura musu ido wai kowa ya rayu yadda yake so. Wannan ba ɓacin tarbiyya ba ne? Ina sarakunan arewa, kun ci amanar Sardauna. Jihadin da Sardauna ya ɗauko na kakan shi arna suka kashe shi, me yasa ba za ku ci gaba ba? Arnan ƙasar nan sun kashe Sardauna ne saboda ganin ya tayar ma musulunci. Yana shiga lungu-lungu yana musuluntar da mutane, lungu-lungu yana shiga yana musuluntar da mutane. Can wajen ƙasar Kafancan, wata rana dawo harka ta zo na tsaya na shiga wani ƙauye can surkuki na da mota ta a bakin hanya, can na shiga surkukin duwatsu, shiga wani ƙauye na ce na son yi wa'azi, wata tsohuwa tana daka, ta ce kai ɗana ni musulma ce tun zamanin Sardauna muke musulunci. Ta ɗauko mana atamfa mai tabarma, ta ce ka gani ma Sardauna tun da ya bani na ɓoye a tarihi ne. Wannan aikin Sardauna ne. Sarakuna kuna yin wannan? Ku je ku gyara. In an yanke muku Albani ya zage ku, oho, gobe ma Albani zai saka wa'azi a wani wurin, matsala ba ta ƙare muku ba, gwamma ku gyara kawai ya ci muku. Ku gyara. Ku ji tsoron Allah, ƙasa ta lalace. Yanzu aka ce ana aure, iya suke tafi GRA ta shan giya suna zinace zinace. To luwaɗi wannan ai ma ya zama wani abun alfahari yanzu. Draman nan da ake sa ta Hausa drama, arna inyamurai da suke yi Nigeria film sai da suka zauna suka yi regulating, sai da suke tsayawa suka daidaita abin daidai da al'adarsu. Ku kun bar waɗannan 'yan mata karuwai na Kano sun je suna yin drama, suna kwaso al'adun Indiyoyi, sun canza muku ɗabi'a, sun canza muku al'ada, sun canza muku addini. Duk wannan ba lalata addini ba ne. Sarakunan gargajiya ba za ku yi magana ba. Malaman ƙasar Hausa, Za ku je ku kai wannan ƙara wurin fada mai martaba ba sai an yi sallar Juma'a ƙarfe 9. Ku matsala ku ke. Amma ya yi sallar ƙarfe 9 zai canza Malikiya. Ka ji karya, ko muktasar baka kai ba fa, ko muktasar baka kai ba. Za a canza Malikiya, ko muktasar bai iya ba. Ku duba wannan jama'a, wallahi azimi waɗannan abubuwa ne da ya kamata mu tsaya mai nazari. Malamai, ku ji tsoron Allah. Sarakuna, ku ji tsoron Allah. Wannan hawan daushe da kuka yi saboda wai jihadin Ɗan Fodiyo ya shekara 200, wallahi ƙarya kuke. Ba wai da ya 1804 ne Ɗan Fodiyo ya fara jihadi ba. Ƙarya kuke. Su Humphrey sun gaya muku ƙarya. Su Humphrey sun gaya muku ƙarya da suka rubuta muku a tarihi, saboda su Humphrey kafirai ne, suka zo suka rubuta tarihin Najeriya. Aka samu wani zindiƙin baturen mulkin mallaka wai yana son ya fassara wannan littafin Infaqul Maisur, baya jin Larabci, sai dai yana jin Hausa. Wai sai a karanta mai da Larabci, a fassara mai da Hausa, shi kuma wai sai fassara da Turanci. Wai da haka ya fassara littafin Infaqul Maisur. Da haka sai suka bi suka cancanza tarihin ƙasar Hausa. Duk karantarwa da jihadi da gwagwarmaya yaɗa addini da alherin Ɗan Fodiyo, Turawa sai suka watsar da wannan. Idan kuka ji ana karantar da ku Nigerian history, tarihin Najeriya, abinda ake cewa wani Bafulatani ne. Wallahi muna firamare ba ni manta har hoton shi aka yi a wani littafi, gashi ya ɗage kafa ɗaya haka, ya irin abin da Fulani suke da sanda haka. Shanu suka kare mai, takaici ya dame shi ne tashi ta kashe mutane. Kuma da mun san addini ba, dole da haka za mu tashi. Ya ka iya tun kana aji uku an sa maka wannan aƙida. To duk sai aka yanke, sai aka ce wai Ɗan Fodiyo ya fara jihadi ne daga hijirar Bature tana da 1804, don haka yau shekara 200. A wannan lokacin Shehu Ɗan Fodiyo ya shekara 39 fa yana jihadi, yana da'awa. Duk ba a ba da labarin wannan ba sai ran da ya fara yaki. To abin da kai cin da kuka tashi za ku raya ko za ku tuna, sai ku zauna sai ku dubi kanku, ku ga wace asara kuka yi wa kanku, wace asara ce ta shafe ku. Akwai burbushin jihadi? Kuna aikin da kakanku yayi? Da sai ku zauna ku rushe da kuka. Kuma ni na tabbatar har ga Allah, da Shehu zai dawo duniya yau, da yawa daga sarakunan ƙasar Hausa sai ya yaƙe su. Don in har Shehu zai yaƙi Sarki Yunfa, ku je ku karanta wannan littafi Najmul Ikhwan a cikin tahqiqi na shafi na 115, 115 a cikin nawa tahqiqi. A ciki a nan Ɗan Fodiyo yake faɗin dalilin da ya sa ya yaƙi Yunfa. Sarakunan gargajiya da yawa a yau sun cika wannan dalilin, Shehu da sai ya yaƙe su. Fara da addini, rashin yada addinin Musulunci. Kuma yi musu wa'azi su ce an zage su. To ku duba irin wannan, to ya za a yi da su kenan? Daga ƙarshe na ce zan yi magana akan wasiyar Shehu. Duk dattijo in ya zo rasuwa ko rasuwa ta taho gare shi, zai yi wasiya aiko. Shehu ya yi wasiya guda biyu, wasiya ɗaya khas, wasiya ta biyu amma. Wasiyar shi khassa ita ce ga ɗan shi Bello. Ya kira ɗan shi Bello ya ce, daga cikin ‘ya'yana kai na lura ka fi dacewa da harkar mulki da siyasa. Abin da nake maka wasiya, zan kwanta a rasu amma zan baka cikin rigingimu. Ya ce don haka ka yi haƙuri ka daure. Ka san ka haifi ‘ya'ya da yawa, za ka ga wani ya fi kama da kai. Akwai wani rago ne, luɓu-luɓu ne. To wannan me za ka gaya mishi? Sai dai ka ce to kai ka dai sama wanda za ka rinka kaya bakin ka, Allah ya kiyaye ya raba ka da duniya lafiya ko yo amma Bello namiji ne, shi ya sa ya sa mai Bello din. Ai ma'anar Bello da Turawa ne suka canza, ba Bello ba ne, Ballawa ne, Ballawa ne da Fillanci. Ballawa ma'anar shi Nasiru. Sanda aka haife Shehu yana kallon shi ya ce wannan Ballawa ne, wannan Nasiru, wannan shi zai taimake ni. Tun da aka haife shi kagar yake da cikin shi ba rago ba ne. Shehu ya zaunar da shi ya ce zan mutu zan baka cikin rigingimu. Na ga kana da ƙarfin zuciya, kuma na ga harkokin mulki da sarauta da siyasa ka fi dacewa da su.
Ya ce to duk abin da ya same ka na fitintunu ka daure, ka yi haƙuri, kuma Allah ya sa maka albarka, Allah ya taimake ka. Shehu yana mutuwa sai aka je aka gaya wa Abdullahi Gwandu. Kafin Abdullahi Gwandu ya zo, nan da nan sai aka yi wa Bello mubaya'a da daddare. Gari na wayewa an yi sallah tun dare, Abdullahi ne a buɗe mai ƙofa aka yi, sai kwance shi a waje, bai doka ya ce ko da tsaya ko da arziki ba. Kuma shi ɗin nan ya girmi Bello, ya karantar da shi, kuma kanin uban shi. Amma da ya gane akwai makircin mahasada, aka hana shi shigowa, dan ya shigo da daddare shi za a yi baya a tunda shi ne mutum na kusa da shi. Amma yana nesa, an naɗa shi gwamna a Gwandu, sai kwance shi a ƙofa. Da gari ya waye aka buɗe aka yi sallah asuba, aka ce an riga an naɗa Bello ya zama sarkin musulmi. Ana sa ido ne ya tada kayar baya, gwamnatin ta wargaje. Sai shi Abdullahi ya ce to Allah ya sa albarka. Ya taso zai yi wa Bello, ya taso, sai shi Abdullahi ya ce koma ka zauna, ai kai ne shugabanmu. Ya je gaishe shi, ya mishi mubaya'a a bisa Alqur'ani da hadisi. Ake a garin nan mun samu limami ɗaya mai irin wannan zuciyar, shine Malam Hudu Cikaji, Allah ya ji shi. Shine mai halin yan mazan jiya, salafu salih. Aka cire shi daga limanci, aka yi mishi juyin mulki, aka yi mishi duk abin da aka yi mishi, ya juyo bi sallah kuma ya ce ba shi kenan ba fitina, sai na ga zauna lafiya, ba shi kenan ba, gashi mun mai addu'a da duk ta hargitse ba. Shi ne saboda haka kun ji bayan wannan abu da ya faru, nasiha khassa, nasiha Shehu amma ga ta a ƙarshen wannan littafi Tamyizul Muslimina min al-Kafirina. Shi ma a cikin tahqiqin da ne a shafi na 16 zuwa na 17, Shehu ya ce fa in kunta bayyana ma nashtagilu bihi li yakuna ziyadatan fi nuri basairina. Idan da zaka ce mini ni Dan Fodiyo bayyana muku abubuwan da zai haskaka muku rayuwa, kuntu da sai in ce fa'alam anna man arada zalika falyalzam arba'ata umur. Jama'a, wannan wasiyar da nake karanta gaskiya na yi wa ɗalibai alƙawari da za ta zama wa'azi ne mai zaman kanta, domin wannan wasiyar da Shehu ya faɗa ya kamata ta zama wa'azi mai zaman kanta, amma karanta ta gurguje mu ji ta, wata za ta zama wa'azi insha Allah. Shehu ya ce wasiyoyi guda huɗu. Kana son hasken rayuwa, kai ne ɗan kasuwa, kai ne ma'aikacin gwamnati, kai ne ɗan makaranta, aure kake nema ko ɗan takara ne kai, in dai kana son hasken rayuwa, Shehu ya ce ga abu huɗu. Abu na farko, Shehu ya ce ka lazimci tilawatar Qur'an al-azim, tilawa al-Qur'ani, takara zauna kai ta karanta al-Qur'ani. Ko kana yin haka? Ko ko sai bala'i ya same ka? Dan yanzu har ya zama wani abu mamaki in aka mutum ya nannaɗa kafa yana karatun Qur'ani sai ce lafiya. Saboda wai yanzu sai in ana da buƙata ke karanta Qur'ani. Amma an duniya komai na tafiya, an je ka kama motar mutum sai dai ka ji disco ta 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 twister suna amsawa. Wannan sharri ne a ce musulmi baya karatun Qur'ani. Shi ya ce ka rinka tilawa alqur'ani wa tadabburu ayati, da lura da ayoyin shi, wa tafahumi ma'ani, da kuma fahimtar ma'anonin shi. Wasani na biyu, qira'atu ahadithir rasul sallallahu alaihi wasallam, قراءة أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم ومطالعة سيره وتفهم كلامه واتباع سنته. Jama'a kun ji karanta hadisan manzon Allah. Allah ya ji kan Malam Abubakar Mahmud Gumi, Sheikhul Islam, Al-Qadi Shar'i, Al-Alim Al-Allama, Al-Mufassir An-Nihrir. Malam Abubakar Gumi ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Ina ƴan uwa ƴan izala, kuna karatun hadisi? Duba kanku da kyau, kuna ta faɗa a masallaci, ƙungiya tana ta bindiga tana fashewa, ba karatun hadisi. Duk inda ba a karatun hadisi wallahi sai fa yaran ku je mai dubur ku gani. Na je na same su shekara 4 da suka wuce suna ta faɗa. Wannan ya ɗan je karanto wata faƙara ya zo ya miƙe, assalamu alaikum, wanda duk bai bi wannan ba ɗan wuta ne. Wani ya ce ƙarya kake, ai ta dambe. Na ce me ya zafi ana karatun hadisi masallacin na aka ce ba a yi. Na ce to Gumi ya ce karatun hadisi da aiki da shi shi ne zama lafiya ga musulmi. Wallahi ni na manta ne musu wannan magana, su suke tuna mu wata 3 da suka wuce, wata 3 da suka wuce na je Maiduguri.
Su suka ce tun shawarar da ka ba mu fa ana saka karatun hadisin nan shikenan, an ma manta da faɗa, yanzu karatun kawai ke kai. Na ce wasiyar waliyai kenan. Gumi wali ne ai. Sai ka saba wali da ana watsa kuɗi. Wasiyar waliyai kenan. Gumi ya ce karatun hadisi da aiki da shi. In kun karanta an ba ku yake ba za ku zauna lafiya. Yanzu da yawancin Ahlus sunna ba sa karatun hadisi, in ma suna yi, in aka zo kan wani hadisi sai a ce a to wannan ba mazhabin mu ba ne. To a nan ne shi mai marmaza ya rubuta wani littafi, duk dai Allah ya sami Hidayatul Tullabi ila Tariqis Sawabi. Wannan yana da ɗaya daga cikin tafan da na gama aiki a kansu, Hidayatul Tullabi ila Tariqis Sawabi. Shehu ya ce matsaloli 10. Matsalar farko ya ce ka sani da cewa duk abin da ya zo a cikin hadisin manzon Allah daga annabi ba a kiran shi mazhaba, suna wannan abu shari'a, dole kowa yi. Yanzu maganar runguma hannu a sallah, kana cewa mazhaban Shafi'iyya ce, sai a ce kai zalunci, inda annabi ne kawai sai ka ce sunna ce. Don da ka ce mazhaban wani ce, sai ka zo kai wasa da hankalin mutane. Sai wani ya ce wa ni ba mazhaban nake bi ba, amma an abu ya tabbata a hadisi to sai a ce wannan shari'a ce. Shehu ya ce dole a bi. Jama'a kun ji wasiyar Shehu ta biyu: karanta hadisan manzon Allah da karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da fahimtar magana annabi da bin sunnar shi. Ana karanta hadisan annabi, ana karanta tarihin annabi, ko sai ranar maulidi? Ana bin sunnar annabi ko sai wadda ta dace da yan kwamiti? Shehu ya ce wasiya ta uku, ma'arifata akhbari salafi, sanin labaran 'yan mazan jiya, salaf, waɗanda muke danganta kanmu gare su. Mu da ku kuke ce mana, mu muke ce kanmu salafiya. To Shehu ya ce a rinka karanta labaran salaf. Wai su waye salaf ne? Min sahabati wa tabi'ina, daga cikin sahabbai da tabi'ai, wa liqtida'i bihim, kuma a rinka kwaikwayar su, wa tarki muhdathatil umuri, da barin bid'a. Wasiyar Shehu ta uku kenan. In kana son karanta tarihin salaf, ga littattafai zan gaya maka. Ka samu littafin Usdul Ghaba na Ibn al-Asir, littafin ainihin Al-Isti'ab ila Ma'rifati al-Ashab na al-Imam Ibn Abd al-Barri, sarki ya tabbata da Allah, zaka sha tarihin sahabbai a nan. Al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba ta Ibn Hajar. To khatima baki ɗaya shine Siyar A'lam an-Nubala. Siyar A'lam an-Nubala. Ka samu waɗannan littattafai ka rinka karanta. Idan Allah ya sa ka kware ka iya kwamfuta, ka zo mu samu maka CD ƙwaya ɗaya, duk waɗannan littattafai suna kan CD ƙwaya ɗaya, kuma ₦500 za mu siya maka rak. Ka je ka buɗe kai ta karanta, kana ta shan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Sannan arrabi'u, wasiya ta huɗu, ya ce taqwallahi, tsoron Allah, wal istiqamati ala ta'a, da kuma tsayuwa akan ta'a, wa tajannubu sayyi'ati, da nisantar munanan abubuwa. Sai Shehu ya ce fa inna hadhihi al-umur al-arba'a hiya allati tashrabu as-sudura wa tazidu Nura basairiha. Waɗannan abubuwa guda huɗu suke haskaka ƙirji, su ƙara ma basirarka haske. Yanzu rayuwa kowa yana kuka ta yi kunci. Yan kasuwa suke kasuwa ba abin da ke gudana. Sallah ta zo a ce to ba wani abu, duk ɗaya ne. Ma'aikatan gwamnati komai ya rikice. Mu 'yan makaranta a wasan ya ce 5,000 da muke biya 50,000 za mu biya. To ya za a yi? Komai ya rikice. To ya za ka yanzu wannan kunci da bala'i da ka samu kanka? Allah ya ka kama Alkur'ani da hadisi, kai ta tilawa, kai ta karanta tarihin sahabbai da sauransu. Shikenan zai ga kamar ma baka tare da wannan zamani, sai rayuwa ce maka sauƙi. Amma in dai tarihin ɗin iska za ka yi ta karantawa, su haɓa koli, su gwamna Lugga, su gwamna Gwalangwan, to wallahi wahala ta same ka, bakin ciki kuma yanzu ka fara. Allah ya kiyaye. Jama'ar musulmi, kun ji wannan ita ce ainihin wasiyar Shehu. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Bayan wannan, Shehu Usmanu ya rasu a ainihin wato safiyar Litinin, 3 ga watan Zulqa'ada, hijira na da shekara 1232, daidai da 1817. Ya shekara 63 a duniya, daidai da halifancin, daidai da shekarun Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya yi halifanci shekara 13 da wata 7 cif a duniya.
Jama'ar musulmi, waɗannan kaɗan daga abubuwan da za mu faɗi kenan na abubuwan da muka alƙawaranta muku cewa jihadin Ɗan Fodiyo ba hawan daushe ba ne. The jihad of Ɗan Fodiyo is not a race of horses. Wannan ita ce sunan laccar da na shirya, har na shirya irinta da Turanci. Sai mun samu lokaci za mu tafi Kaduna a tare 'yan boko a Arewa House, gidan Sardauna, gabatar da ita da Turanci. Don wannan aiki ne suka baro, saboda in muka yi shiru sun lalata tarihi. Duk shekara ta kewa za su ce suna murnar jihadin Ɗan Huɗu ya shekara 201, su ta gudu akan dawakai suna zuba, su dawo su cinye abincin mutane, su ce sun dawo daga jihadi. Kaji ƙarya. Yan boko su ta tara kuɗi suna neman taimako, suna ta cutar mutane. Wannan ba da haka za ku raya ba. Yanzu jama'a, ina matsayinmu game da waccan da'awa da Shehu yayi? Ina muka kwana? Ina za mu tashi? Ba wani abu ba ne da zan maimaita an fata mana lokaci. Abubuwan da na faɗa a wurin wa'azi, a saurara jama'a, suna da yawa. Akwai wata magana mai muhimmanci wadda ake kanta a zamanin nan, ina so in cika da ita insha Allah. Sannan da wata sanarwa mai muhimmanci, ku saurare ta da kyau. Wannan ainihin magana da zan yi ita ce wannan lacca ta ƙare. A gobe, a saurara da sanarwa jama'a, a gobe muna gayyata wata ƙasaitacciyar lacca irin wannan ce, amma kuma da wani sabon salo da wani sabon take. Wannan laccar a Tudun Wada za a yi ta, a Tudun Wada, a Markazu Salafiya, dandalin Salafawa kenan, ƙarfe 8 ita ma zuwa iwar haka insha Allah. Taken laccar Tasu'a da Ashura, ranakun azumi ibadar Allah, ba ranakun ba ko kuma zagin magabata. Tasu'a da Ashura ranakun azumi ne, ba ranakun bidi'a ba ko kuma ranakun zagin bayan Allah. Jama'a, gobe 9 ga wata, gobe 9 ga wata, gobe Tasu'a, wanda ya samu iko mustahabi ne ya yi azumi. Jibi 10 ga wata, wanda ya samu iko ya ɗauki azumi mustahabi ne. Annabi ya ce yana kankara zunubin shekara ɗaya da ta gabata da shekara ɗaya da za ta zo. To me tarihin wannan azumin? Me tarihin ai abubuwa da ake na bidi'o'i a cikin waɗannan ranaku? Sannan 'yan Shi'a suna cika titi suna zagawa Annabi sahabbai. To gwamnati kar ku manta, 'yan Shi'a kuma kar ku manta, mun faɗi magana muka ce bana a take a zagawa Annabi sahabbai. Yawa, sai dai ku zagi Bush da yaron Bush ƙarami da babba, amma kar a zagi sahabban Annabi. Abubakar bai ci bai sha ba, kar a zage shi. Mu'awiya bai ci bai sha ba, kar a zage shi. Yazidu bai ci bai sha ba, kar a zage shi. Ina malaman ƙungiyoyi da suke cewa ana zagin sarakunan gargajiya, suna kai ƙara fada? In kiyaye suna zagin sarki a wannan lokacin, shi ne sarki Yazidu, shi ma sarki ne. Inda gaske kuke nan ma sai ku kai. Sau da haka wannan lacca gobe ƙasaitacciya ce jama'a, ba ta gaba ta yau ba, akan azumin Tasu'a da Ashura da bidi'o'i da ake na al'adun gargajiya da kuma zage-zagen da ake wa sahabbai. Shi ne za mu yi cikakkiyar lacca a kai, mu wayawa da mutane kai. Idan aka yi wannan lacca insha Allah ta'ala a gobe, za mu dan ba da hutun kwana ɗaya ko biyu a ɗan tsahirta kaɗan. A gobe za mu sanar da ran da za a yi wata lacca a nan Tudun Wada kuma, ita kuma takenta zai zama ainihin wace aure bautar Ubangiji, aure bautar Ubangiji. Gwagware, magana mai muhimmanci. A ku tsaya jama'a, akwai wata ɗanya a ƙasa. Allurar rigakafi, allurar rigakafi jama'a, ba za mu shiru ba. Allurar polio, jama'a, ku ba mu minti 10 ya isa, minti 10 raka ya isa. Eh.
Muna ganin wasu ma'aikata da wata figaggiyar riga suna yawo gida-gida suna kwankwaɗa wa 'ya'yanku wani magani. Ko kun san wannan maganin ƙarya suke, ba maganin allurar rigakafi ba ce? Duk wani malami da ke fitowa yake magana, a ce ni Albani na muƙabalance shi cewa ƙarya yake, yana magana ne da jahilci, bai san abin da yake faɗi ba. Wato bari ku ji abin da yake faruwa, jama'a. Cututtuka ne ake so a dasa wa mutane a jika, in sun girma su tashi. Sai aka fake da wasu cututtuka da suke yawan damun jama'a, ana cewa an kawo musu maganin rigakafin su tun kafin su girma. Irin wannan allura irin ta ce aka yi wa yara ƙanana da sunan lamba, in ba ku manta ba lokacin muna firamare. Lamba da ake a zo a kafa maka wani abu kike a hannu. Ta wannan hanyar suka ainihin yada ainihin ciwon kanjamau da ake fama da shi a yau. Ƙarya suke, ciwon kanjamau da ke yawo a yau a ƙasashen Afirka ba wai ya yaɗu ba ne ta hanyar zinace-zinace kamar yadda suke faɗi. Wannan ciwo an zauna an ƙirƙire shi ne a cikin ɗakin bincike a Amerika, amma ya aka yi yawa a ainihin Afirka. A Afirka kuma ya aka yi yawa a ƙasashen Afirka ta Kudu da sauran ƙasashen gabashin Afirka. Ana yaudarar malaman musulunci da aka san cewa ba su san boko ba. Sai ya ce malamai hukuncin rigakafi. To akwai bambanci tsakanin maganar hukuncin rigakafi da hukuncin wannan allurar rigakafi da ake magana. Maganganu biyu ne ake yau. Rigakafi a musulunci buƙata ta kama za a iya yin wa cuta magani kafin ta auku. Ku karanta littafin Asibbul Islami na Dr. Saha. Ana iya wa cuta magani wanda ake zata za ta auku. Babu laifi akan haka. To mu abin da muke cewa yanzu ba rigakafin muke magana ba, wannan maganin da kuke ɗigawa yara ne ba mu yarda da shi ba. Guba ce kai da aka baka ka salarin 5,000, wurin nan wai hawan wai ya je wai bai same ni ba, wai ya zo ya wayar min da kai. Wai ya zo ya wayar min da kai. Shugaban su na jihar Kaduna gaba ɗaya ya zo wuri na, wani dokta. Da ya zo ya shigo ofis ya zo ya zauna ya ga littattafai haka sai ya ruɗe ya ce to ko da yake ma dai ni dama na zo ne in baka tarho, lambar tarho ne ko kana neman ƙarin bayani. Na ce amma an aiko cewa za ka zo ka gashi gashi za mu bayani kaza kaza kaza. Yace a to ai tunda na ga kai mai bincike ne, shi ne na ga ba sai mun tattauna ba dai, ga dai lambar waya ne. Kun gani? Sun raina malamanmu ne. Da su ɗan boko wai da ya ji ka iya Arabiya sai ya ɗauka wai shi kaɗai ne ya iya boko ba. Na haka sai maka toro ko. Abin da muke cewa shi ne, tsakani da Allah, malamai da ake tambayar ku kuke ba da ansa, zan fito kan ran faɗa. An tambaye su Sunusi, to Sunusi Gumbi ba bai san physics ba, bai san chemistry ba, bai san biology ba, bai san health science ba, balle health education. Darasi ya je karanta na aƙida. Don haka kuna jin gashi nan ya karambani yana karanta Sunan Tirmidhi. Kuna jin karatu yadda ake katilan makatulan ba. Yaushe za a ce wai Sunusi Gumbi zai fito ya ce wai ba komai, wai kuma fata wasu Sunusi Gumbi ita ce za a bi akan wannan? Me zai faɗa akan wannan? An cuci musulmin Najeriya. Ƙwararrun likitoci da malamai sun je sun yi bincike a ƙasashen musulmi na Pakistan da sauransu. Sun dawo sun tabbatar da cewa allurar rigakafin nan tana cike da cutarwa. An sa abin nan a BBC, an sa abin nan a jaridu, a hannuna nan aƙalla jaridu guda uku ne. Akan irin waɗannan maganganun, Weekly Trust, Daily Trust, wane ne wa, duk an tabbatar da cewa abin nan yana da cuta. Amma kuna ta fitowa an haɗa kai da sarakunan gargajiya, an kwashi wasu sarakunan gargajiya wai an tafi da su za a je za a sake bincike. Waɗannan sarakuna in an je su ce ne, Ko da sun yi science suna secondary school ko kuma sun yi suna wata makaranta da suka tafi kwasa-kwasansu da suke yi. Yanzu duk sun manta formula saboda an ɗaura kan zufa ta sa pressure ya yi yawa, duk formula sun zube. An ɗauki sarakunan gargajiya a je a ce musu ne. In aka je in aka ce musu babu guba, sai su dawo su ce to bayan gaisuwa babu guba. Taƙalidu taƙalidi, taƙalidu taƙalidi, an taɓa haka? Su su bi turawa, mu bi su. To kamar yadda wani ya text zuwa ga BBC ranar, abin da muke cewa sarakunan da suka tafi karɓo bayani, mu dai bayanin farko da aka yi gamsar da mu. Amma in sun karɓo, su yi wa 'ya'yansu allurar rigakafi da bayansu da barorinsu, amma kar wanda yadda aka shiga gidan shi aka yi 'ya'yan shi rigakafi. Ɗaya kenan. Na biyu, abin da ke an da gaske ne, sarakunan nan aka yi ta maganar shari'a, ba ku fito kun goyi baya ba, ba ku fito kun ta ƙarfafa a yi shari'ar musulunci irin ta kakan ku Ɗan Fodiyo ba. Sai yanzu ne za ku fito ku matsa mana akan rigakafi. Rigakafi me zai amfane mu? A ɗibi kuɗin rigakafin kowace anguwa a gyara musu titi mana. Ku duba Muciya, titi ya fi ƙarfin arzikin mutanen Muciya. Can ga wani kwari can, wa in minkum illa wariduha. Gashi nan duk wanda zai shigo Muciya sai ya bi cikin shi. Gashi nan damuna tana ketawa, shikenan za a fada kwari. Damuna tana kama duk dan Muciya ya san shi, wa in minkum illa wariduha. Gashi nan za ka haura gada sai ka bi ta cikin, sai dai ba za ka shiga Muciya ba. Allurar rigakafin da za a yi wa Muciya a cikin wannan ramin mana, mangala 15 ta isa ta cike. Ba za ku yi haka ba, sai ku zo kuna kwankwaɗa wa 'ya'yan mutane guba. A bara waccan, yau shekaru 3 da suka wuce, gwamna ya fito ya ce wai malamai suna an zan kurege, wai suna magana ba tare da ilimi ba, suna cewa allurar rigakafi guba ce. To muna gaya wa gwamna, sai dai irin malamanka waɗanda ba su san komai game da rayuwa ba, iyakarsu Arabiya suka sani kawai, abin da aka gaya musu shi za a faɗa. Amma mu ba ƙanzon kurege muke mu, shi yasa ku nemi kaset ɗinmu na 81, karatun Salimul Battar, mun mai da raddi ga maganar gwamna. Wannan maganar da muke faɗi ba ƙanzon kurege ba ce. Idan ta yi zafi a kai mu kotu, za mu gabatar da dalilan da muka sa ta sa muka ce allurar rigakafin da ake an haɗa kai ne da ku za a cuce mu. Ba za mu shiru mu bari ku cuci al'ummar mu ba, saboda kuna son kada George Bush ya zo ya yaƙe ku ya kifar da gwamnati. Ba za mu yadda ba. Don haka a bijire, a buga takardu, a yi ta aikawa ƙauyuka, a yi ta zuwa ƙauyuka, a ce kar ku sake ku yadda, 'yan boko ne da 'yan siyasa suka ɗaure wa turawa gindi za su cuce ku. Sannan munafukan kiristoci sun fito suna cewa wai su ba komai, ba komai, don a ce wai su masu haɗin kai ne. Wanda duk rahotannin da jaridar Weekly Trust take bugawa sai ta fitar da maganganu daga manya-manyan hamshakansu. Ka samu jaridar Weekly Trust ta ainihin 18 zuwa 14 ga ainihin wannan 18 zuwa 14 na watan Nuwamba shekarar Bature da ta gabata, a cikin shafi na 5 sai da suka yi cikakken rahoto akan sharri da illa allurar rigakafi. Ga ta gaba gare ni. Sannan har yau jaridar Weekly Trust, wadda ita ce ta ainihin volume na 6 lamba ta 44, waccan din da na faɗa, gashi nan suka ce "Polio vaccine opposition vindicted, anti-pregnancy agent identified." A ƙarƙashin wannan jaridar aka tabbatar da cewa an tabbatar da allurar rigakafi tana cutar da 'ya'ya da ke ciki, tana cutar da mata masu ciki. Har aka yi ta kawo misalan abubuwan da suka faru a wasu ainihin ƙananan hukumomi a Kano. Daga ƙarshe, 'yan boko ko da ake roɗar ku, ku tashi ku rinka bincike, in ba haka ba wallahi kun kaɗe. Za a yi ta gaya muku ƙarya, mu zo mu tona asirin ku. Duk wanda yake da access zuwa ga intanet ya je ga wani site ya je duba ya gani, za ku ga sharrin da ke ga allurar rigakafi da kanku, ba ni zan gaya muku ba. Kuma wannan na faɗa ne, wannan a ɗakin ka je ka duba www.thinktwice.com/secret.htm. Zan maimaita, www.thinktwice, Ma'ana shi think twice, ka yi tunani sau biyu. Sunan website ɗin kenan. Bari ni spell it: thinktwice.com/secret, secret.h, bari faɗa h htm. Wannan shine website ɗin, ku je ku duba, za ku ga cikakken sharrin allurar rigakafi. In baka da access da internet, ka tafi business center, ₦18, ₦180 ne za su baka ka hau awa ɗaya. Ko kuma ba haka baka ba su wannan website ɗin, ka ce da Allah ku fitar min da wannan kuɗin saving a je a printing, ka je ka samu. Kowa zai iya zuwa ya samu. Wannan website ɗin su ne Allah ya kama su muka gano sirrin duk sharrin da suka kulla a ciki, su suka rubuta gashi: www.thinktwice.com/secret.tm. Duk sharrin allurar rigakafi yana ciki. Kuna nan kuna cewa malamai su yi wa'azi, sai dai malaman ku da kuke ba zakar kono, zakar da kai da geron kunu na azumi da ragon layya da kujera aji. Amma wallahi mu malamai ne masu zaman kanmu, ba ma ƙarƙashin kowa, kuma ba ma cin tuwon kowa, kuma ba mu da mai gida, ba wata ƙungiya kuma da take ƙarƙashin mu, ba wani malami da yake shine sarkin mu. Muna zaman kanmu ne. Duk abin da ya zo gaskiya ne wallahi za mu faɗa, ko ba za mu bari ku cutar da al'umma ba. Domin me? Muna nan muna karatu ne kaɗai dan addinin Allah kaɗai ya samu sukuni. Amma dan me za a haɗa kai da ku a rinka kashe mutane? Mutane suna cikin wahala, kun ki ku tausaya musu. Mutane sun shiga cikin kunci. Yanzu duk sanda aka ce shugaban ƙasa zai yi jawabin ƙarshen shekara, duk ɗan Najeriya daman na yake yanzu ko gaban ka ya faɗi. To wani bala'in kuma za a faɗa? Muna zaune wayan makaranta, sai aka ce to 5,000 da kuke biya ya koma 50,000. Ina nan na a yau da na ce wasu, na ce wallahi ta yi kyau. Da za ka faɗa haka? Na ce ta yi kyau. 50,000, na ce ya yi kyau. Na ce ba ilimi ba ne? Na ce muna da kuɗin da za mu biya. Yau an ba da kuɗi. Na ce ba ku kuka saka musu ƙuri'a ba? Sanda muka zo muka ce kan ku saka musu ƙuri'a, mai kuka ce? Ya kuka da musulmi duk ɗaya ne. To ba shi kenan ba, gwamma yanzu kowa ya ci uban shi. Muna da kuɗin da za mu biya. Wallahi ina da kuɗin da zan biya kuɗin rajista, ko 100,000 ya kasa rajista ta makaranta, wallahi zan biya. Abin da ya shafe ni, ina da kuɗi nan da shekara 10 zan yi makaranta, ina da kuɗin da zan yi. Abin da ya shafe ni. Zalunci yan yanzu wani ɗan sanda ya tare ni a hanya Abuja, za a shiga Abuja, na nuna mai takardun mota ko ya yi ce wai sai na bashi wani abu, na ce ko kwabo ba zan bi tausayin su ba, ba shi. Na ce kaɗan ma kenan. Me yasa? Na ce da kun ba mai gidanmu wannan bindiga taku, ba da ita aka amfani aka murɗa mulki ba. Na ce to da kun bari an ba mai gidanmu, da kowa ya samu albashi. Waye mai gidanmu? Na ce Buhari. Dogo mai wandan ƙarfi. Na ce albashi yanzu aka fara. Saboda haka yanzu ma ana wata ga wata, ga wani zaɓen ya zo, in za ku sake zaɓen su, su sake ci muku, to mu da za mu faɗi gaskiya, ai ta zagi mu ta.